Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman inda na sake gayyato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dan ya ci gaba da inda muka ɗora a jiya. Ya Sheikh, barkanmu da arzikin sake saduwa da cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, akarmakallahu.
Na'am.
Me ake tafi da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تبارك وتعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين ومقلديهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abinda nake tafi da shi, Malam Hassan, kamar yadda jiya muka rabu, a jiya alhamdulillah na gabatar da bayani takaitacce kan abin da ya shafi zikirin Ubangiji da kaifiyarsa da wani abu da wato rassansa da kaifiyar yinsa da shashin ahadisu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ba'alin ayoyi na Alkur'ani. To ko mun rabu a jiya kan cewa a yau idan Allah ta'ala ya kawo mu, wanda gashi ya kawo mu din, Maudu'in da zan yi magana kansa shine mas'alar tsofaffin manzo Allah, ma'ana mahaifansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa radiya anhuma wa jazahuma an miladihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khairan.
Allah ya nufa ne. Amin.
To maudu'ina a yau zai keɓanta kan ba'alin wasu hadisai waɗanda wasu daga al'ummar ma'aiki lal'asaf suka ɗauki hadisan alƙibla suke wato nanata su a harshe, suke maimaita su tare da nauyin abin da suka ƙunsa, shine cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne kuma 'yan wuta ne.
Wa iyazu billah.
To wannan hadisai abin mamaki a ce musulmi ne ke alfahari da su. To shi yasa yan uwa masoya manzo Allah da abin yake damu, wato duk abin da zai yakushi alfarma annabi ko darajarsa ko kimarsa yana damun su, suka ce ya kamata halkan mu yau ta zama maudu'inta shine waɗannan hadisai da kuma yadda malamai suka kalle su, domin mu a gunmu waɗannan hadisai kwata-kwata ba mu yadda da su ba, ba ma kallon su matsayin hadisai, muna kallon su matsayin wad'i ne. Iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bid darura ba ma mahaifansa ba, har kakanni, har kakanni, in ma dai ya zama wali salihi ko annabi. Wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Babu shakka a rawaito wannan hadisai, a mafi shuhurarsu wanda ya zo cikin Sahih Muslim, wanda imamuna wato Abul Hussein Muslim bin Hajjaj al-Qushairi an-Nisaburi radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito a cikin littafinsa. To akwai wasu da suka kawo naqlan an naqlin, akwai kuma wasu hanyoyin waɗanda ba izinar siharsu ba. To amma na isu da abin da ke cewa yankan uwa ya ishi tayi. Idan muka ɗauko biyun nan ala sabili misal na cikin Sahih Muslim, kansu nake son in takaita zance na a wannan dare, wanda ina roƙon 'yan uwa masu sauraro kuma da wancan karan na yi. Da farko, mu gwargwadon ikonmu muna wannan ƙoƙari ne domin kare aƙidunmu da kuma bayyana wa al'umma dalilanmu. To a zatona ko wanda baya tare da mu yana kishiyantar mu zai so a samu dama irin wannan don ya fahimci mutanen nan da bai fahimce su ba ya haƙiƙa su take. Shi kuma addini, kamar da kullum nake maimaita, ya kamata 'yan uwa su fahimta, 'yanci shine addini. Allah cewa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba a taɓa cewa ƙarfi da yaji ga yadda ake son kai addini, ko kuma ai sai ɗara kan 'yancinka na addini a hana ka damar bayyana ra'ayi ko kare ra'ayi ba. Da 'yan uwa za su dinga saurara da irin wannan ba wato kunne da kuma ainihin ƙirji faffaɗa da basira wadda take a buɗawa, su fahimci addini ta kan dalilai.
Ka fahimci cewa kana da 'yancin kai ra'ayi, ni ma ina da 'yancin in ra'ayi saɓanin naka. Don me? Cikin ni da kai ba annabi. Annabi ne Allah ya aiko yake cewa kawai a bi, amma duk wanda yake mai bi ne baya tilasta wani ya bi shi. Dan ka yadda iyayen annabi cewa wal iyadu billah 'yan wuta ne, bai zama dole sai kowa yadda ba. Domin hujja ita ce addini. Kai kana ganin Muslim ya ruwaito, ni kuma ina ganin ba Muslim ne kaɗai malamin hadisi, wasu sun ruwaito saɓanin wannan, ni kuma ita tafi min, kuma da ita na gamsu, wanda yanzu shi na zo na yi. Da haka ina roƙon 'yan uwa masu sauraro, da farko alfarmarka ta in dire jawabina. Idan na dire shi ba kamar jiya ba ne aka datse kuma aka zama na abu da ya zama wannan shiri. Duk wanda ya san ya gamsu da bayanan da nake zai bugo ne dan ya yaba ko ya addu'a alkhairi, to da Allah yayi a inda yake, tunda ita addu'a Allah za a gaya wa shi, ko yana ko ina yana jin mu. Wanda yake da wata magana ko wani ƙaiƙayi shi yafi haƙƙin a bar shi ya kira, don watakila ya fahimtar da ni ko na fahimtar da shi. Don ni matsala ta har kullum ban ɗauki addini cewa abin da na yarda da shi shi zan tafi kai har abada. Wannan kuma ba matsala ba ce, haka ake son addini ya zama. Abin duk da na ga hujjar da ta fita zan karɓa, amma ya tabbata hujja. To mu koma cikin maudu'i a gurguje. A wannan hadisai guda biyu waɗanda ɗauko cikin Sahihu Muslim, na farkon su shine hadisin Abubakar ibn Abi Shayba, malamin Muslim ɗin ke, wanda yake cewa haddasana Affan, haddasana Hammad ibn Salama, haddasana Sabit ibn Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi aina ummi. Anas ibn Malik ya ce wani mutum ya ce ya Rasulullahi aina abi, ina babana yake? Qala fin nar, annabi ya ce babanka na wuta. Falamma qaffa da ahu, yayin da wannan mutum ya juya sai annabi ya kira shi, faqala ya ce inna abi wa abaka fin nar, da babana da babanka duka suna wuta. Wannan shine hadisi na farko. Sai hadisin Yahya ibn Ayyub da Muhammad ibn Abbad, kamar yadda Muslim yake faɗa, sun zantar da mu su biyu, amma lafazin na Yahya ibn Ayyub ne. Qala, waɗannan marwaita su biyu sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya ya'ani ibn Kisan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li. Na nemi izinin Ubangiji in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya'zan li, bai min izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta, ya min izini. To wannan hadisi abin da yake faɗa, annabi ya nemi da farko ya nema ba mahaifiyarta sa gafara, ba masa izini ba. Sannan daga baya nemi a mai izinin ziyartar ta, aka masa izini. To kenan wancan na farko yana magana ne kan mahaifin manzo Allah, wannan na biyu yana magana kan mahaifiyarsa radiyallahu ta'ala anhu. To wannan na ɗauko wanda wato mahallin sujada shine zakaran gwajin dafi. Duk wani hadisi za a kawo ba iyakar waɗannan ba, amma ba su kai waɗannan ba. Kuma takaita kan saboda mu magana ma ba dan larura ba, ba ta da daɗin jigo, kuma tana tada hankalinmu fiye da a ce iyayenmu za a sa. To ba wai inadi ga hadisi ba ne ko rashin yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa yasa muka yadda da hadisan. A ka'idodi muka bi waɗanda kowane hadisi yana ƙarƙashin su, kuma akwai hadisai dubunnai waɗanda kan yi wannan ƙa'idodi an juyar da su. Ga kaɗan daga irin waɗannan ƙa'idodi. Wato waɗannan hadisai abin da malaman hadisi suke faɗa kansu bisa ga ƙa'idar isnadi akhbaru ahad ne. Su ku akhbaru ahad yuqaddamu alaiha alqati'u, ana gabatar da hadisi qati'i wanda yake yana da hanyoyi ta riwaya ya fice haddin ahad, to ana gabatar da shi kan akhbaru ahad. Wannan dalili na ɗaya kenan. Idan suka koma za su tabbata waɗannan asanidu akhbaru ahad ne. Abu na biyu, wato inna abi wa abaka finnar ɗin nan wanda Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaita, lafazi ne shazzi, domin me? Babu ɗaya cikin marwaita Da ya dace da wato Ibnu Abi Shayba ko Hammad ibn Salama, domin shine wanda ya tafarrada bi Hammad ibn Salama, shi kadai ne a cikin marwaita daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik ya kawo hadisin nan. To lafazinsa ne shi kadai, duk hanyoyin hadisin baki ɗaya babu wannan lafazi na inna abi wa abaka finnar. Lafazin da yake cikin sauran hanyoyi, haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, haka yazo. Dalilin mu na uku, wato wannan hadisi an karɓo shi ta hanyar Ma'amar, Ma'amar daga Sabitul Bunani, Sabitu daga Anas, kenan hanyar ɗaya ce, shi wancan Hamad, wannan Ma'amar. Sai gashi a hanyar Ma'amar babu wannan lafazi. Zan kawo kaɗan daga waɗanda suka ruwaito a hanyar Ma'amar ɗin nan, babu batun inna abi wa abaka finnar a hanyar wato shi Ma'amar. Waye Ma'amar ɗin nan? Ma'amaru huwa asbatu wa awsaq wa aqwa min Hammad bittifaqil muhaddisi. Ma'amar gaba yake, ya sha kan, ya fintin kau, ya wuce fat, ya wuce Hammad ibn Salama a gun riwata hadisi. Wannan na uku kenan. Na huɗu, Hammad ibn Salama da ya karɓi hadisin can, abinda masu jarhi da ta'adil suka ce, yarwul ghara'iba wal manakira fi ahadisi. A cikin ahadisunsa yana yawan ruwaito ghara'ib, hadisi garibi wanda shi kaɗai ya ruwaito shi ba a san shi ba. A cikin hadisansa yana yawan ruwaito manakiru na hadisi, wanda wannan shi ma wato illa ce kadiha a haƙƙin marwaci. Abu na biyar, abinda malaman jarhi da ta'lil suke faɗa kan Hammad ibn Salama, kana sayyi al-hifzi, bai da kyan hadda, don haka yake dogara kan littattafai in zai ba da hadisi. Sai kuma ya rashin dace akan kansa, shi baya annabi kare, baya canza annabi zance, amma yana da wani agola a sharari wanda yake canja magana ta manzan Allah. Tunda shi bai da kyan hadda, ya mance me ya haddace, zai duba littafi sannan ya zantar. Shi kuma yana canja masa takardu, yana ƙara masa hadisai, yana ragewa ko yana rubuta wanda babu su. To wannan matsalar ita ce ta zama wato illarsa ta shida wadda ta sa, koko ta biyar wadda ta sa al-Imam Bukhari bai taɓa ruwaita hadisin Hammad ibn Salama. Daga farkon Bukhari har ƙarshe ba ka ga hadisin Hammad ibn Salama, saboda yana da wannan matsala. Shi kuma al-Imam Muslim, al-kamalu lillah, ya kyautata masa zato ya karɓi wannan hadisi daga gunsa. To dan Muslim ya karɓa, wannan ba hujja bace, musamman gashi ya cusa dassi na cin zarafin manzon Allah. Dan girmama Imamu Muslim ba za a sunkuya wa Hammad ibn Salama ya keta manzon Allah ba. Alfarma annabi ce aula, kowaye ko gaba gaba, da gangan ne ko bisa kuskure, wanda duk ya tasan alfarma ma'aiki wajibi a taka masa burki. Dalili na shida, wannan riwaya ta Muslim shine kaɗan daga marwaitanta daga Ma'amar wadda ta saba da ta Hammad. Bazzaru yana ciki, Tabarani yana ciki, Baihaqi yana ciki, Ibn Sa'ad yana ciki. Kuma isnadi ne sahihi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lafazin wanda manzo Allah ya furta wato shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, ba inna abi wa abaka fin nar ba. Mu abinda muke cewa da duniya, mun ɗau wancan lafazi da yafi yawan hanyoyi, yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah, yafi ingancin isnadi, shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Wancan lafazi na Hammad mun ban masa abinsa, wanda ya ce annabi ya ce babansa dan wuta ne. Dan ba mu ga ribar da wato musulunci zai ci ba, ba mu ga fa'idar da musulun ma'aiki yake da ita a ce ya ce babansa dan wuta ne. Bayan duniya ta cika da horo na manzo Allah kan kyautata iya da bin su, ko da dan wutan ne, me ribar faɗa? Duk wanda ka tambaya faɗa min ribar faɗa, ba zai iya kawo ba. Yayin da zai iya faɗar, za mu iya lissafa riba da yawa, ko da hakan ne zama ba a faɗa ba an rufe kaddara haka ne, wanda ko kaɗan hasha wa kalla abadan ba haka bane. Wannan shine na biyar, wato na shida kenan. Na bakwai, akwai hadisin Ibn Majah wanda kwata-kwata bai alaka da wancan hadisai biyu ba da muke wato haɗa tsakaninsu. Shine hadisin Ibrahim ibn Sa'adin, wanda a cikinsa ya kawo faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko faɗin shi wannan balaraban ƙauye wanda ma'aiki ya ce masa haitu ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nar, laqad kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aban ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar.
Haka wannan balaraban ƙauye wanda annabi ya faɗa haifu ma mararta ya tafi yana faɗa bayan ya musulunta, yana cewa annabi ya ɗora min nan, ban taɓa wuce kabarin kafiri ba sai na tsaya na ce ne masa albishara da wuta, domin annabi cewa duk inda ka wuce kabarin kafiri ya kai mai albishir da wuta, to ya zama umarni. Da haka bayan ya shiga musulunci sai ya zama na dole kansa duk inda ya ga kabarin kafiri ya tsaya ce annabi ya ce ma albishir da wuta. Me wannan yake nufi? Ba da annabi ba da babansa yake ba, banda haka kabarin babansa ɗaya ne, ba zai ta yawo yana bin kaburbura ya ce duk kaburburan baban ma'aikin Allah ba ne. Wannan shine na bakwai. Na takwas, hadisin Tabarani daga Nana Aisha. Duk da na san wannan hadisi ja in ja yawa kansa, amma mu mun yarda da shi. Shine wanda Nana Aisha take faɗa, annabi ya ce inna Allah ahyali abawayya fa amana bi. Ubangiji ya raya min iyayena suka yi kalmar shahada suka yi imani da ni. To duk da mun sani akwai zantuttuka na malaman hadisi, duka mun duba su alhamdulillah, amma mu mun ɗauki sahahawar da Suhaili yayi wa wannan hadisi da Urwatu ibn Zubairi, wanda suna cikin wanda suka saha wannan hadisi. Wato al-Imamu Hafiz Ibn Hajar yana faɗa sahahu ghairu wahidin min al-huffaz, ba ɗaya ba biyu daga hafaza sun inganta hadisi kamar wato Suhaili, Abubakar al-Khatib, Ibn Asakir, Abu Hafs ibn Shahin, Muhibbuddin al-Tabari. Waɗannan duka sun inganta hadisi. Daga mun tafi kan tasihin su ga hadisi. Wannan na tara kenan. Na 10, hadisin da Hakim ya ruwaita daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa wani mutum ya ce ya Rasulullah, ara'aita abawaka fin nar, kana ganin yanzu iyayenka yan wuta ne? Fa qala, ya ce ma sa'altu rabbi fayuti'ani fihima wa inni laqa'imun yawma idhin al-maqam al-mahmud. Manzo Allah ce ban tambayi ubangiji na ba kan iyaye, ba na ban roƙe shi ba yadda nake son yayi, amma ka sani inni laqa'imun, ni ne zan tsaya al-maqam al-mahmud, maqami abin yabawa da godewa a ranar lahira. Me annabi ke nuna? Ina da babbar alfarma a lahira wadda idan na nema za a yi mu. To gaya min ribar da kake da ita. Annabi ya faɗi shi ne maqam al-mahmud a lahira. Ga tsohuwar da ta ɗauke shi wata ta, ga tsohon da ya haife shi, ya kasa cetonsu yayin da zai ceci duniya gaba ɗaya su tafi ta, ga wannan makami hannunsa, ina jin kan bil mu'minin ra'ufur rahim, wanda hatta kafirai jin kansu, jin kan manzo Allah ya game su, ballanta na iyayensa. A ganin mu wanda ya tafi kan wannan ya iya wasafta annabi haka, to ya ci zarafin manzo Allah. Dalili na 11, hadisin Ibnu Jaririn wanda ya karɓo daga Abdullahi bin Abbas gun tafsirin faɗin Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. Idan kuwa haka ne ubangiji yadda kace zaka bani har sai na yadda, to ni ku ba zan yadda ba, ba zan gamsu ba yayin da ya zama akwai ɗaya daga cikin al'umma ta wuta. Wahidun min ummati, a duba yawan al'umma, wahidun min ummati, ɗaya tal ya zama a wuta, to ni ko lan arda.
ummati,
Amma ya bar waɗannan biyu, rawukan nan biyu da su suka dalilin waɗancan biliyoyin suka samu, duk ya cici wannan al'umma, su biyu ya ba su cikin wuta. Wannan su ne dalilin su kuma haramta musu. Wannan ba adalci a ciki. In dai mun yarda da cewa duk hadisin annabi yana da haƙƙi kanmu, ya kamata mu kalli waɗannan. Dalili na 12, hadisin al-Khatib al-Baghdadi cikin Tarikh Baghdad, wanda ya karɓo daga Anas da Abul Bukhtari daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yaz'umuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakam wa inni la ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yushaffa'u hatta inna iblisa la yatatawalu tama'an fi shafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya samu wasu mutane yaz'umuna suke riya anna rahimi la yanfa'u, cewa zumunci na ko kuwa mahaifata ba ta da wani amfani, wanda ya haɗa zumunci da ni ba zai amfani da zumunci da ni ba. Me yasa mutane suke faɗar haka? Annabi ya ce bala hatta ya buluga haka, ba a cikin Quraishu ba, zumunci na zai amfani har a kabila Hakam da take Yaman. Da Ha'u da Hakam kabilu ne guda biyu a Yaman, kamar yadda Aus da Khazar suke a Madina. Yace to hasu kuma sannan inni la ashfa'u, zan yi ceto, kai wanda zan ceton ma za a ba shi damar yi ceton saboda albarkata, in ji manzo Allah. Kai yace Iblis ma saboda yadda za a dinga gwanjan ceto, wani ya cancanci wuta a ceto shi, wani Iblis ma zai dinga ɗage Yana sa ran in gan shi in cece shi. Iblis, ba iyayen manzon Allah ba. Wannan magana kuma da Al-Khatib ya ruwaito da shi da Abul Bukhtari, akwai shahidinta cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab, yana kunce ta'ayidi bisa ga ka'idar su, da akwai shahid, akwai mutaba, akwai ta'ayidi. Yana da ta'ayidi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab wanda Bukhari ya rawaito, duk ranar Litinin ana sauƙaƙe masa azaba saboda farin cikin lokaci ɗaya da yi na maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana tabbata mana cewa idan ya zama na Abu Lahab da aya ta sauka sukutun ta tsinuwa gare shi, yana cin arzikin zumunci da manzon Allah, yaya iyayen manzon Allah a ce su kuma an haramta musu? To ina jin kan da ake cewa an aiko shi da shi? Dalili na 13, Ibn Asakir ya ruwaito daga Yahya ibn Abdul Malik daga Nawfal ibn Furat, wani makwayo, ma'ana kamar gwamna na Umar bin Abdul Aziz, wanda Umar bin Abdul Aziz ya naɗa shi a kan wato wata ƙasa da ƙasashen Yahudu. Shi kuma sai ya ɗibi 'ya'yan Yahuda ya sa su cikin wato tafi da harkar gwamnati. Fa balaga Umaran zalika, wannan labari ya koma gun Umar bin Abdul Aziz cewa shi wannan gwamna nasa ya ɗibi Yahuda ya zuba su cikin gwamnati. Fa atabahu alaihi, Umar bin Abdul Aziz ya kira shi, ya aibata shi, ya kwaɓe shi, ya tsawatar da shi. Wannan makwayo sai cewa yi aslahallahu amiral mu'minin ma alayya kana abun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mushrika. Yace ran amirul mu'minin ya daɗe, me laifina dan na sa yan Yahuda su yi aiki a gwamnati ta? Ai baban annabi mushriki ne. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce thumma qala ah, ya ajiye zuciya da lafazi, ya ajiye zuciya har ta bayyana. Thumma sakata, yi kiru yana tunani. Thumma rafa'a ra'sahu, Umar bin Abdul Aziz ya tsaka kai ya ce a aqta'u lisanahu, a aqta'u yadahu, a adribu unukahu, me zan masa ne? Yana tunanin me zai wa wannan mutum da ya faɗa haka. Ya ce shin hannunsa zan datse, ko wuyansa zan sare, ko kuwa harshensa zan yanki? Yana tararrabin me zai mai a cikin wannan, saboda wannan kalma da a yau suke faɗa. Umar bin Abdul Aziz ga hukuncin da ya kan wanda ya faɗa, ce hannu za a datse, ko harshen za a yanke, ko kansa za a datse gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ce la talili amalan ba baqitu, muddin ni ne amirul mu'minin ba za ka kuma aiki a gwamnati ta ba, na kore ka. A dalilin wannan kalma ya rasa aikinsa. Haka ya kamata girman annabi ya zama a idan. Haka ya kamata duk wanda ya ce da baban annabi mushriki, ɗayan ukun nan ya sauka kansa, ko raba shi da aiki, ko datse harshen, ko datse hannun, ko raba shi da rayuwa, saboda ya wulaƙanta manzon Allah. Sai hujja ta 14, wannan Shamsuddini ad-Dimashqi shine ya kawo ta daga Abubakar ibn al-Arabi, wannan malamin mashahuri na Malikiya. Da akwai Ibn al-Arabi al-Hatimi, to ba shi ba, Ibn al-Arabi na Malikiya. An tambayi Ibn al-Arabi, malamin hadisi ne mashahuri, kuma mashahurin malamin Malikiya ne, kan hukuncin wanda ya ce baban annabi dan wuta ne. Aka tambayi Ibn al-Arabi, in ji Nasiruddin Dimashqi, me hukuncinsa? Sai ya ce man qala zalika mal'unun, duk wanda ya ce baban annabi dan wuta ne to tsinanne ne wannan mutum, in ji Ibn al-Arabi. Dalilin sai ya ce liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Ubangiji, innal ladhina yuzuna Rasulallahi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Dukkan masu cutar da manzon Allah, Allah ya musu kuɗin goro, ya ce na tsine musu duniya da lahira. Duk mai cutar da manzon Allah, na tsine musu duniya da lahira, in ji Ubangiji.
Cutarwa kuwa ta wuce na.
To Allah ya ma albarka, lafazin naku ya zo ɗaya da na Ibn Umar. Ya ce la aza a azamu min hadhal qawli, babu cutar wadda ta wuce ka dubi tsohon mutum ka ce dan wuta. Babu cutarwa da ta kai ce, to muddin kwa cutarwa ce, ba ruwan wai gaskiya ne ba gaskiya ba ne, dan wuta ne ba dan ka cutar tun da ka faɗa ba wai zaka ya ce to ka tabbata cewa inan ne kai da nasi na Alqur'ani. Wannan na 13 ke, na 14 kenan. Na 15, marwaita biyar, ma'ana ashabu sanan kenan, sun ruwaito a Banu Hashim, dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun nemi izininsa za su aura wa Sayyidina Ali bin Abi Talib ‘yarsu, wato ‘yar Abu Jahal. Sai manzo Allah ya ce la azanu, la azanu, la azanu, har sau uku. Ban izini ba, ban izini ba, ban izini ba.
Wa inni la uharrimu ma ahallallah, ba haramta abin da Allah ya halatta nake ba. Inna ma Fatimatu bid'atun minni yuzini ma azaha. Dalilin da yasa ba za a yi auren ba, Fatima tsokar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce. Idan aka yi auren ranta zai ɓaci, idan ranta ya ɓaci ni zan cutu da wannan, idan na cutu kowaye sai ya cutu, halal ne. To kaga ashe ko da ƴan wuta ne wanda za ka ga halal ne ka faɗa tun da haka ne, to akwai cutar da annabi wanda zai haramta faɗar a ƙaddar haka ne, tunda dai gashi fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, nassin alqur'ani ne ma karewa. Amma annabi ya ce haƙƙin Fatima ba zai wa mata kishiya ba. Da haka sai da Ali bai ƙara aure ba sai da Nana Fatima ta rasu. Na 16, hadisin Hakim, Bazzaru, Tabarani, Ahmad ibn Hanbal, Baihaqi daga Irbad ibn Sari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da'watu Ibrahim, ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim yayi. Yana nufin faɗin sa rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim. Ce wannan addu'ar da Annabi Isma'il ya dinga yi bayan ya gama gina Ka'aba, to ni ne da ni yake, rasulan din ni ne, in ji manzon Allah. Yace wa ana bisharatu Isa, ni ne albisharan nan da Allah ya faɗa alƙur'ani Isa ne wa mutanensa, shine faɗin Ubangiji wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd yasmuhu Ahmad. Wa ru'ya ummillati ra'at, ni ne mafarkin mahaifiyata wanda ta yi aka nuna mata haske ya fito daga gare ta ya cika duniya, to ni ake nufi da wannan mafarkin da ta gani. To a nan za mu iya cire abu uku cikin wannan hadisi. Abu na farko, wato an wa babar annabi albishir da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin kowa ma ya san za a same shi, ita ta fara sanin za a same shi, wanda wannan yana nuna mustahili ne ta zama kuma wato ta a haramta mata wannan arziki da ita aka fara wa albishir da shi. Wannan ba aikin Allah ba ne, wala yadhlimu rabbuka ahadan. Abu na biyu, kasancewar wannan ru'uya ce sadiqa daga Allah subhanahu wata'ala. To ita ko irin wannan ru'uya sadiqa, annabi ya ce juz'i ce daga yanki 70 da ɗoriya na annabta. To ba yadda za a yi tana mushrika ɗan wuta a zaɓe ta da irin wannan babbar baiwa. Abu na uku, tabbata imaninta da manzon Allah tun kafin samuwarsa, domin gashi ba a taɓa ruwaito inkarinta ba, ta kuma karɓi wannan abu har kamar yadda al-Imam Abu Na'im, wanda ita ce hujja ta 17, ya ruwaito daga Zuhuri, daga Ummu Sama'a, daga Ummu Sama'a bintu Abi Rahamin, daga babarta ta ce shahidtu umman nabi sallallahu alaihi wasallam, na ga babar manzon Allah fi illati allati matat fiha, a rashin lafiyar da ta rasu, wa huwa gulamun lahu 5 sinin, yana ɗan shekara 5, ita kuma tana ciwon ajali, ta ɗaga kai ta dube shi sannan ta ce in saha ma ubsirtu fil banami fa anta mab'usun ila al-anami. Wannan shine kalmar da ta cika, ta ce idan mafarkin da na gani ya tabbata, ina ma albishir, kakkai kukan maraici, annabi ne kai. Wannan nuna da riwayar malaman hadisi, wannan duka ba za a ɗauki tasu ba da asanidu sihah ko hasanu, imma dai isnadi hasan, imma isnadi sahihi, sai mu ɗauki wancan shi kaɗai duk mu rufe waɗannan. To wannan ko kaɗan ba adalci ba ne. Na 18, wanda shine kusan ma mafi bayyana daga dukkan waɗancan, muka duba cikin littafan sira za mu ga cewa wato baki ɗayan waɗanda suka raina manzon Allah, mace takwas ce wadda ta ba annabi nono, ba wadda bata musulunta ba, babu wadda bata musulunta ba. Gama su irin Suwaibatul Aslami al-Aslamiyya, gama irin su Nana Halimatu bintu Sa'ad as-Sa'diyya, gama irin su Nana Baraka, dukka waɗannan da suka shayar da manzo Allah baki ɗayan su sun musulunta, su takwas ɗin ba wadda bata musulunta ba, saboda Allah ya girmama wannan nonon da ta ba manzo Allah. To kuma aka zo wadda ita ta ɗau cikin ta haifa suka samu, ita aka kai ta wuta. Wannan suna nuna kismatun biza, cewa Ubangiji rabon tukunya yake. Wannan ba al'ada Allah bace.
Nan ma kaman Allah ma an mashi kamar ba shi da adalci.
Eh, wato an nuna jin kan duk da Allah yake faɗa Ar-Rahmanir Rahim, rahmati sabaqat ghadabi, da sauran irin waɗannan duka a wannan akan fiyayyen halitta, kuma rai biyu, rai biyu kuma ba dalili. Har yau duk wanda ka tambaya mina na Amina ce da za a yi mata wannan irin yankan ƙauna a lahira, ɗanta duk ya shigar da duniya aljanna, ita ta tafi wuta, ba zai ce maka ga aibinta ba. Me Sayyidina Abdullahi ko riskar risalar nan bai ba, To don haka da siga ta a sigar da na so in koro karatuna zan ta faɗar dalilai ne kawai. To amma ganin yadda maudu'in jiya ya tada hankalin wasu, a zatona kowa zai murna da mai yin zikiri da mara yin zikiri, tunda abu ne kake musunsa da ka zaci ba dalili, yanzu ka ji sai kuma ka samu nutsuwa, kai sai ya haɗu, ko da ba za ka yi ba kai da yan wanka musulmin nan ashe ba bid'a suke ba. Sai na ga akasin haka, maimakon mutum ya ji daɗi da jin hadisai, sai ja wannan hadisai ma wa'azin kiristanci ne su hadisan na manzon Allah. To sai na ga in juya usulubin karatun, don saboda in an buɗe waya duk wanda yake son ya kira ni kan wannan ga tambayoyi zan zubo, ya kiyaye su, ya tanadi amsa su. Idan muka ɗauki muƙaddar duk dalilan nan 18 da na kawo ba ko ɗaya, mu kau da su bisa taslimi jadali, muƙaddar ba su, mu kuma ɗauko hadisin can na Imam Muslim mu dawo da shi, mu ɗauka ya inganta ba kuma wani hadisi da ya saba masa. To ga waɗannan tambayoyin da nake son a amsa. Tambaya ta farko, Sura ta 17 aya ta 5, a cikin aya ta 15 Allah yana ce mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Al'adar mu inji Ubangiji ba ma azabtar da bayi ba mu aika musu da jakada sun ƙibi ba. To tambayar da nake a nan masu sauraro, idan da wanda ya san annabin da Allah ya aika wa Nana Amina ta ƙibi ya gaya, ko annabin da aka tura Sayyidina Abdullahi ya ƙibi ya gaya, tunda Allah ce bai taɓa azaba ba sai ya aika an ƙibi, to a gayan annabin da aka tura suka ƙibi kamin a saukar da hadisin Muslim kansu, don duk ingancin Muslim riwaya ce wane daga wane, amma wannan Alƙur'ani ne wahayi daga Jibrilu. Wannan aya kaɗai ta fi Muslim gaba ɗayansa daraja. Tambaya ta biyu, Sura ta 4 aya ta 166 tana ce mana rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Mun aiko ma'aika masu albishara masu gargaɗi domin kar mutane su samu hujja kan Allah. Ashe Allah zai ba da dama ai magana. In kai Allah zai ba da dama ai magana, in kana da hujja kuma zai saurara. To idan iyayen ma'aiki suka ce Ubangiji wa ka aiko mana muka ƙi bin sa zaka samu a wuta, ina son inda mai amsa ya bugo ya gaya. Tambaya ta uku, Sura ta 20 aya ta 134, Allah na cewa wala wanna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah na cewa da mun halaka su da azaba kafin mu aika musu da jakada, lalle da sun samu bakin magana a gabanmu su ce Ubangiji me yasa baka turo mana da jakada ba, ya zama na mu karɓi shiriya kafin ka sauka kanmu da azaba. Idan ya tabbata babu annabin da aka aika wa Nana Amina ko Sayyidina Abdullahi suka yi wannan tambayar, ina son mai sauraro ya bugo min amsar da yake ganin za a iya ba su kafin a sa su wuta. Tambaya ta huɗu, Sura ta 28 aya ta 47, Allah yana cewa walaula an tusibahum bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Wato idan da ba dan kada musiba ta same su da abin da hannayensu suka aikata ba, su samu bakin magana su ce Ubangiji dan me baka aiko man jakada ba wanda za mu bi shi mu zama daga cikin muminai. Sai an yi wannan kafin Allah ya sa wanda zai sa a wuta. Idan ka san a cikin jakadun nan wanda aka tura musu, to da Allah taimakanni dan ni ma in zama tare da kai cewa an tura musu sun kan gari. Tambaya ta biyar, Sura ta 6 aya ta 131, Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura wa ahluha ghafilun. Zalik ya musu ya Annabi Muhammadu, wannan abu haka yake, Ubangijinka bai hallaka alƙaryar da take cikin gafala sai an tura an watsakar da ita ta yadda sannan ya hallaka ta. Wannan kuma duniya da lahira kenan. To wa aka tura ya wartsakar da su suka iya da su rabu da gafalan nan? Idan babu shi, wace amsa za a ba su kansu shiga wuta? Tambaya ta shida, Sura ta 5 aya ta 19, Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah ya ce ya ku masu littafi, Kirista da Yahudu kenan, Haƙiƙa jakadanmu ya zo muku, yana nufin manzon Allah, bayan wucewar annabawan da suka shuɗe. Dan me? Kar ku samu bakin magana a lahira, za a sa ku ta ku ce Allah baka turo mai albishir ba, Allah baka turo mai gargaɗi ba. To gashi na yanke hanzarin ku, na turo mai albishir, na turo mai gargaɗi, lahira ba ku da abin faɗa. Wanda ba a turo wa ba, in a lahira yi wannan tambayar, ba ni amsar da za a bashi kamin a sa shi cikin wuta. Tambaya ta bakwai, Sura ta 6 aya ta 155, Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Manzo Allah, Ubangiji ke cewa ya Rasulullah, wannan littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka, gaya musu kowa ya bi shi, kuma ku ji tsoron Allah dan ya ji kanku. Kar a lahira ku ce da an saukar mana da littafi kan rundunonin nan guda biyu namu, da mun zama mafiya shiriya daga waɗanda suka wuce ko wanda za su zo bayan mu, ko ku ce a'a, da an saukar mana da littafi da mun zama akan turba madaidaiciya, yau ba mu taɓe ba. Allah ya ce to na yanke hanzarin ku, ga littafin na aiko da shi, ga shiriya, ga rahama, mai so ya bi, wanda ya ki bi in sa shi wuta. To ita ma wannan tambaya ce, me za a gaya wa waɗanda ba a tura ba kenan, wanda su ne su Sayyidina Abdullahi. Tambaya ta takwas, Sura ta 67 aya ta 8 zuwa ta 9, Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Duk sadda za a jefa wata runduna cikin wuta, sai magadan wuta, wato Maliku kenan da ƴan uwansa, sai sun yi tambaya alam ya'tikum nadhir, yanda za ku zo kuka cuci kanku za a jefa ku cikin wuta, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sannan su ba da amsa kafin fa a sa su, bala qad ja'ana nadhirun, wallahi mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, muka cuci kanmu muka karyata shi, wa kunna ma nazzallahu min shay, muka ce ƙarya ki ba Allah ne aiko shi ba. Ashe kenan kamun ma a sa mutum an gama hisabin, akwai wata damar dai mala'iku sai sun tambaya an tura maka, sai ka ce an tura, sannan ka shiga. Wanda ba a tura ba, ba ni amsar da za a bashi kan a shi. Tambaya ta tara, Sura ta 39 aya ta 71, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Ita ma dai tambaya ce wadda Allah yake ba mu labari, ba fa za a jefa mutane a wuta ba saboda cikar adalci, sai an musu tambaya, sun amsa tambayar nan, an yanke hanzarin su, sannan a sa su. Wanda idan ka san wanda aka tura waɗannan bayan Allah, gaya mun dan ya zama an yanke hanzarin su kafin sa su. Tambaya ta 10, Sura ta 35 aya ta 36, wallazina kafaru lahum jahannamu la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'malu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, yana cewa waɗanda suka kafirta jahannama ta tabbata kansu, ba za a zare ransu ba balle su huta da mutuwa, ba kuma za a rangwanta musu azaba ba. Haka za mu yi dukkan kafiri, suna kururuwa a cikinta suna cewa Ubangiji fidda mu, mu je mu aiki na gari saɓanin wanda muka yi. Sai Ubangiji ya ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu ba ku tsawon rai gwargwadon wanda za ku gargaɗu da shi, ai mun ba ku yalwar rayuwa. Waje a kuma nazir, kuma muka aika muku wanda zai gaya muku wannan azaba ku guje ta, kuka ƙi wuda. To ka gaya mun su da ba a turawa ba, idan suka tambayi Ubangiji cewa fidda mu mu je mu sake aiki, wani jakadan kenan za a gaya musu an tura musu dan a ci gaba da barinsu cikin wuta? Tambaya ta 11, a cikin Sura ta 40 aya ta 49, Allah na cewa wa qala allazina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-azab qalu awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fad'u ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Ita ma irin waccan ce, za a ba su damar magana in suna da hujja, ba batun shiga wuta. Aya tambaya ta 12, Sura ta 26 aya ta 208, Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha kitabun ma'lum illa laha munzirun zikra wa ma kunna zalimin. Babu wata alƙarya da muka hallaka Face mun aika mata jakadu. Duk alƙaryar da muka sa ta cikin halaka ko muka azabta ta, jakadu ne suka fara zuwa. Wa ma kunna zalimin, mu ba azzalimai ba ne da za mu jefa mutum a wuta ba gaira ba dalili. Me za ka bani amsar da za a ba su wadda za a gaya wa hadisin can na Hammadu? Wannan ayoyin Alƙur'ani, wancan Hammadu ne ɗan Salama, wanda bai wuce yana bacci yaro ya tashi ya masa ƙarya ya gobe ya zauna a karatu ya faɗi ta ba. Wannan wahayi ne da Jibril ya kawo, muta'in samma amin. Wannan tambayoyi daga Qur'ani na jero su. Dukkan Alƙur'ani ya haɗu kan cewa maganar Hammadu ƙarya ce, ba yadda Allah zai sa bawa a cikin wuta zulma sai hujja ta yanke. To abin da nake so ga masu waya, dan Allah ni a ƙare ni iya bincike na kaf ban samo sunan annabin da aka aika na Amina da Sayyidina Abdullahi suka kafirta da shi ba, balle wannan ayoyi su aiki kansu. Sai tambihi in wuce, dan saboda wataƙil kar in bar abin haka a buɗe wani ya hasaso ya wahala kansa gunyin tambaya. Wani zai iya cewa a ai kuwa lallai an aika musu ko da ba mu san waye ba. Dalili na akai, Allah na cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su, wato kafiran Makka kenan, wa halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. Da ba aika bai aka suka sani, dan haka an aika musu. To kar ma mutum ya ban amsa da wannan, dan wannan ba amsa bace. Dalili na a kan kore wannan, dalili na farko, sura ta 36 aya ta 6, Allah yana musa wannan magana, ba a taɓa aika musu da wani jakada ba, inda yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Mun sauka maka da Alkur'ani dan ka yi wa jama'a gargaɗi, jama'ar da ba a yi wa iyayensu gargaɗi ba. Wannan nuna ba a tura jakada ba. To har yau kar mai ji na ya ɗauko min wata gurɓatacciyar fassara yadda zai yi sadda zai yi waya cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum, ma ɗinnan mausula ce, don haka jumla ta takarari ce, ana nufin dan ka gargaɗar da mutane irin gargaɗin da aka yi musu, aka yi wa iyayensu. Ya ce ai wannan tabbatar da aiken take yi, ba kore shi ba, saboda ma a gunsa mausula ce. Zan ce ko kaɗan, duk wanda ya fassara aya a matsayin ya ɗauki ma ɗin nan mausula ce, gwari ne, bai san larabci ba. Da ma mausula ce, ba za a ibara kan a'idi gare ta, damirin ta a'idi ya zama fahum ba da fata gaya, sai ya zama wahum, to ma ta zama mausula. Amma tun da aka ce fahum, to wannan la makai nafiya ce, korewa ce. Ma unzira ba a aika ba, ma unzira ba a gargaɗa ba, saboda fahum. Inda ma unzira mausula ce sai zama wahum, amma da Allah ya ce fahum, bisa ka'idar larabci ta zama nafi take, korewa take. Dan ya kamata kowa zama ala basirati. Har yau daga dalilai na cewa ba a aika wa da mutanen Makka kafin annabi wani jakada ba, sura ta 28 aya ta 46, wa ma kunta bi janibi turi iz nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin qablika. Allah yana faɗa mun sauka maka da shi ba ma kunta, baka kasance ba bi janibi turi, a gefen dutsen Tur yayin da muka yi kira, sai dai rahama ce ta Ubangijinka domin kai gargaɗi ga mutanen da ma atahum min nadhirin min qablika, kafin ka ba a taɓa aika musu da annabi. Haka Allah ya faɗa. Kai musu, kai wa mutane gargaɗi da kafin ka ba a taɓa aika da annabi ba. Sannan har yau dalilan da ke da tabbata ba a tura musu da annabi ba, sura ta 32 aya ta 3, Ubangiji na cewa am yaquluna iftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Kafiran Maka suna cewa kirkirar wannan littafi kai, inji Ubangiji. Yace ƙarya suke, huwa al-haqqu min rabbika, ka tafi gaba gadi, gaskiya ce daga gun Allah. Kai musu gargaɗi ma atahum min nadhirin min qablika, kafin ka ba mu taba aiko musu jakada ba, kai ne na farko, je ka kai musu gargaɗi. Wannan ke tabbata mana babu jakadan da aka aika musu, balle waɗancan ayoyi 18 wanda ayoyin takaita su ne. A jumlar ayoyin da na fitar sun kai guda 30, saboda na san wata ba lokaci. To wannan kenan. Sai mu dawo jereren tambayoyin da nake. Wannan a tambaya ɗaya ne. Tambaya ta 13, hadisin Tsabarani ko afuwan Tsabari da Suyuɗi cikin Addurul Mansur, yayin fassarawarsa ayar da take faɗa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, shine sarkin da yake ganin kayan da kake miƙewa.
Yake ganin cicciruwanka cikin masu sujjada. Ibnu Abbas ya ce, ya Rasulullah, Ibnu Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ahbatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam, Allah ya sako da ni ƙasa a tsatsan Annabi Adam, ya sanya ni a tsatsan Annabi Nuhu, ya maida ni cikin tsatsan Annabi Ibrahim. Sannan bai gushe ba, lam yazalillahu ta'ala yanquluni, Allah bai gushe ba yana ciccira ta, ya cire ni daga nan, min aslabil karima, daga tsatsanni masu girma, wal arhamit tahira, zuwa ga mahaifu tsarkaka, hatta ukhrijtu min abawaya, ko har Allah ya fidda ni daga uwata da ubana, lam yaltaqi ala sifahin qattu, ko zina a cikin kakannina saboda daraja ta ba a taba yi ba. Annabin da Allah yake masa gadi irin wani bai taba yadda an samu sha'iba wadda za ta zama aibi ga manzan Allah ba, ko da misali a lissafin kakanni, sannan ya zo ya ɗauko mafi girman zunubi ya jefi iyayensa da shi, wato shine shirka, wanda yake cewa inna shirka la zulmun azim, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ya jefe su da ita. To ina amfanin duk wacce kariyar da aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka sai da aka zo ƙarshe sai aka dubo mafi taɓewa, mafiya halakar bayi, su ne mushrikai suka haifa.
Kuma akarmakallahu, masu irin wannan kuma gaji wai suna son annabi, masoyan annabi.
A wallahi ba masoyan masu dai tuhumar suna zaton san annabi wasa ne, san annabi ba haka yake ba.
suna bin
To mu tafi kan hadisin Baihaqi daga Anas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa maftaraqan nasu firqataini illa ja'alani fi khairihima. Jama'a ba su taɓa rabuwa biyu ba sai Allah ya dubi wacce jama'a ce tafi alkhairi sai ya zaɓi wato asali na daga cikin wannan. Fa ukhrijtu min abawayya falam yusibni shay'un min ahdi jahiliya, har iyayena suka haife ni duk abin da yake na barnar jahiliya mafi girman ta shirka. To annabi ya ce iyayena ba su taɓa aikata ɗaya ba. Wa kharajtu min nikahin, kuma sannan go ta jahiliya ta zina kafin saukar shari'a ta hana zina, ba iyayena tun kafin a haramta zina Allah ya haramta musu ita, ballanta na shirka. Walam akhruj min sifahi min ladun adama hatta intahaitu ila abi wa ummi, wanda akan su muke magana, har wato nudufa ta zo cikin tsatsan mahaifina shine Abdullahi, da mahaifar mahaifiyata ta ce na Amina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har aka zo Allah na gadi na, fa ana khairukum nafsan, dukkan ku ya ce da sahabbansa ba wanda ya kai ni tsarkin rai, wa khairukum aban, dukkan ku ba wanda ya kai ni tsarkin uba. Sannan a ce uban nan dan wuta ne, uban nan kafiri ne, uban nan mushriki ne, albahari yana tutiya ga annabi, na tutiya a riwaya sahihiya cewa ana khairukum aban, dukkan ku na fi ku tsarkin uba, kuma ana cewa uban nan kafiri ne, kafirin nan ya zama fiye. Ga riwayar Muslim, Tirmidhi, shi kansa al-Imam Muslim din tunda gaskiya ɗaya ce, yana cikin marwaita daga Wasilatu dan Asqa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Ubangiji ya zaɓi Annabi Ibrahim daga ƴaƴan, wato daga ƴaƴan Ibrahim ya zaɓi Isma'il, daga ƴaƴan Isma'il ya zaɓi Bani Kinana, daga Bani Kinana ya zaɓi Quraish, daga Quraish ya zaɓi Bani Hashim, daga Bani Hashim ya zaɓo ni. Ba uwa da uba ba, kabilan ma tankaɗe da rairaya Allah ya dinga yi, kuma sai da ya zo zaɓar wanda su za su tsuguna, wannan ita ta tsuguna ta yi naƙuda ta haifa, sai ya zaɓo mushrika. Duk mai amfanin waɗannan hadisi yana cikin Muslim ɗin, kuma wannan hadisi akwai kamar sa cikin Buhari muktasaran bai kai tsayinsa ba, akwai kuma mutawwalan cikin wato a littafin Abul Qasim Hamza ibn Yusuf as-Sahmi, wato Zahir al-Uqba, ya kawo shi da lafazi mafi tsayi. Haka Dabari cikin tarihinsa, su ma daga Wasilatu dan Asqau, na ƙyale usulubin wato lafazin saboda tsayinsa. Akwai hadisin Abu Na'im wanda ya kawo shi ta hanyoyi guda uku, na ɗauki ɗaya, ita ce hanyar Ibn Abbas, wanda ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji bai gushe ba yankulini yana ciro ni min al-aslabi tayyiba, daga tsatsanni tsarkaka zuwa ga mahaifu wato tsarkaka, sai tsatso na mai tsarki zuwa mahaifar mai tsarki, muhazzaban, abin kulawa da tsarawa da kiyayewa. La tansha'ibu shu'batani illa kuntu fi khairiha. Duk inda jama'a biyu ta rabu sai Allah ya dubi wacce tafi, sai ya zama ita ce kabilata. Haka nan Ibnu Sa'ad ya rawaito daga Ibnu Abbas da wannan lafazi da ɗan saɓani kaɗan, yana wallahi maftaraka wa maftaraqat firqatani munzu khalaqa Allah Adam, tunda Allah ya halicci Adam jama'a ba su rabu biyu ba, ila an kuntu fi khairiha, tun daga kan Adamu har zuwa haifata annabi Ubangiji sai dubi al'ummar da tafi sai ya zaɓo ni ciki.
Haka hadisin Tabarani da Baihaqi da Abu Na'im, wanda hanya 13 kenan daga Abdullahi bin Umar. A cikin wannan lafazi na Abdullahi bin Umar, annabi ya ce fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar, ni a farkon farko zaɓaɓɓe ne ni, kuma daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Kuma su ake cewa kafirai, dan kowa ya dai na sama bai kai wanda su suka haifa ba, su suka fi kusa. Dan ko mutum yana da kaka mai daraja, ya zama na uwansa cikin shege ta haife shi ita yar, kai kaga magana nasaba ta lalace. To saboda haka ya ce ana khiyarun min khiyarin, wannan magana ma bata taso ba. Sannan Tirmidhi da Baihaqi, wanda hanya 15 kenan daga Ibn Abbas, suke cewa yayin da Ubangiji ya haife ya halicce ni, khalaqani ja'alani min khairi khalqi, sai zaɓi halittar da tafi alheri ya sa ni ciki. Summa hina khalaqal qaba'ila, da ya halicci kabilu, ja'alani min khairihim qabilatan, zai dubi kabilar da tafi ya sa ni ciki. Wa hina khalaqal anfusa, da ya halicci rawuka, ja'alani min khairihim nafsan, dubi ran da yafi kowanne tsarki sai mai da shi nawa. Summa hina khalaqal buyuta, da ya halicci wato family family, ja'alani min khairi buyutihim, sai dubi familin da duk duniya ba irinsa sai ya zama shine na. Fa ana khairuhum baitan, duk a familin duniya ba ini, wa nafsan, duk wani mai tsarkin rai ba ini, inji manzon Allah. Wannan familin kuma ake cewa ɗan wuta ne, mushrikai ne, kafirai ne. Akwai ruwaya Dabari, Bazzaru daga Abu Ali ibn Shazana daga Ibn Abbas. A nasa lafazin yana cewa wasu mutane sun shigo daga Quraysh gun Safiyatu binta Abdul Muttalib, ya kumbo koko goggon manzon Allah, suka zauna suna fariya irin ta jahiliya. Nana Safiya take cewa ita ma ta tsoma baki, minna Rasulullah, na ji duk abin da kuke faɗa kuna da shi, amma kar ku manta annabi cikin mu yake. Sai suka kada baki suka ce tambutun nakhlatu fil ardil kiba, ai dabino kan fito a ƙasar juji. Sai ta tafi ta zarce ta gaya wa manzon Allah, ka ji abin da kabila wancan suka shigo suka ce. Fagadiba wa amar Bilal, annabi ya tafasa ya ce Bilalu ya zo. Fanada fin nasu, ya ce tafi ka kiran sallah. Duk sanda Bilalu ya kiran sallah yaki ne. A ranar manzo Allah ya ɗauka yaki ya samu. Bilal ya kwala kiran sallah, jama'a suka taru, manzo Allah ya fito ya minbari, suna zaton ko yaki za a fita. Sai ce ayyuhan nasu man ana, ya ku jama'a waye ni? Sai suka ce anta rasulullah, kai ne rasulullahi. Sai ce an sibuni, ku faɗi nasabata. Sai suka ce Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib, kai ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Sai ce fa ma balu aqwamin yunziluna asali, me ya samu mutane suke kaskanta asali na? Fa wallahi inni la afdaluhum aslan, duk asalin da suke gadara da shi wallahi na fi su kyan asali. Wa khairuhum mawdi'an, inda aka haife ni ya fi su, ya fi inda aka haife su. Annabi bai togace ba, ya kuɗin goro ya ce duk wani mai asali na fi shi, ko da babanka mumini ne. Annabi ce na fi ka asali. Ashe kaga tabbas babansa mumini, dan da babansa ba mumini ba ne ya ce wato kafiri ya fi mumini kenan, tunda babansa ya zama ba mumini. Wannan kaulin yanzu na asali ɗin nan kuma zai ba mu darasi mai hadarin gaske. Yunziluna asali, suna sauke darajar tushe na. To ya wanda ya kafirta tushen, wanne ne mafi hadari ciki? Ga annabi ya ce a kiran sallah ya tsawatarwa, sannan kuma ya ce an sibuni, ku faɗi nasabata. Wannan yana nuna ba sayyidina Abdullahi ba, ba Abdul Muttalib ba, ba Hashimu ba, ba Abdul Manafi ba, ba Qusay ba, ba Kilabu ba, Firu ba, Ka'abu, Nadaru, Kinana, Malik, Addu, Udadu, Ilyasu, Adadu, Muqawwamu, Nahuru, Tairahu, Ya Arba, Juba, Nabitu, Isma'il, Ibrahim, Tarahu, Azaru, Ra'u, Faliu, Aibaru, Shaliu, Arfa, Shazu, Samu, Nuhu, Lamiku, Matushalu, Akanuhu, Qainana, Anusha, Yardu, Mahala, Ila, Shisa, har kan annabi Adamu. Dole wannan gaba ɗayan su zama muminai, saboda ya ce an sibuni. Dalili da ya zama dole su zama muminai ko waliyi ko annabawa, hadisin Baihaqi cikin Shu'abul Iman daga Ubay ibn Ka'ab da Mu'adh ibn Jabal, hanya biyu kenan. Suka ce wasu mutane a zamanin manzo Allah sun zo intasaba, suna faɗar darajar nasabar su. Sai ɗaya yake cewa ana fulani bul fulan, ni ne wani dan wani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu nasiha, ya ce ku kafin ku a zamanin annabi Musa wasu sun taɓa irin wannan abin da kuka yi. Sai Allah ya wa annabi Musa wahayi ya ce amma anta ayyuhal muntasibu ila tis'ati aba'in fa anta ashiruhum finnar. Yace da annabi Musa ya gaya masa, kai mai alfahari da iyaye ka lissafa har guda tara, dan wani dan wani, Allah ya ce a gaya maka kai ne na goman su a wuta, saboda me? Yayi alfahari da kafirai. Ga annabi kuma a nan yana cewa a faɗi nasabata, kuma gashi ya hana wasu su alfahari da iyaye kafirai su nasabta kansu gare su. Wannan shi ya tabbata cewa Nasa iyayen da kakannin mu'minai, ba za ka da bai nasabta kansa gare su ba tunda ya hana. Wato tambaya ta 14 wadda nake, hadisin Imamu Ahmad da Hakim da wani su wanda suka rawaito daga manzo Allah, dan hanyar ta baka yawa na takaita ta kan biyu, cewa annabi ranar yaƙin Hunaini da daga ta yi daga, an ji shi yana irtijazi, yana zagarabtu, yana wa kansa kirari, yana ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin Allah, ina kuke kafirai, annabin Allah ne ni ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. To wannan ba intisabi ba ne ma, iftikhari annabi yake. Da Abdul Muttalib kafiri ne, lallai da annabi bi intisabi ko iftikhari da shi ba, domin ya hana iftikhari da uba kafiri ko kaka kafiri, kamar da bai haƙiyar wato daga Abu Raihana, har yau kuma ya sake ruwaita daga Ibn Abbas, ya sake ruwaita daga Abu Huraira, din na shafa asanido, lafazin shine la taftakhiru bi abaikum allazina matu fil jahiliya, kakku alfahari da iyayenku da suka mutu cikin jahiliya, ma'ana suna mushrikai. Wallazi nafsi biyadi lama yudahdihu al-ju'alu bi anfihi khairun min abaikum allazina matu fil jahiliya. Wallahi in ji annabi, na rantsa da sarkin dare nake tafin ikonsa, abin nan da alju'alu buzuzu yudahdihu yake murginawa bi anfihi da hancinsa, yana nufin kashi kenan, ya fi waɗannan iyayen naku kafirai. A riwayar Abu Huraira, inna Allah qad azaba ankum aibatal jahiliya wa fakhraha bil aba, Allah ya tafi muku da daudar jahiliya, ya tafi muku da alfahari da iyaye. La yantahiyanna aqwamun yafkharuna bi rijalin innama hum fahmun min fahmi jahannam aw la yakununna ahwana ala Allah min al-ju'lan allati tadfa'u an-natna bi anfiha. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya tafi muku da alfahari da iyaye kafirai, ku daina yi, ko kuma wallahi al'azimi Ubangiji ya wulaƙanta ku, ku zama na mafiya kaskanta daga buzuzun da yake tura kashi da hancinsa. To wannan hani ne na manzo Allah na yin alfahari da uba kafiri ko kaka kafiri. Gashi kuma an ruwaito shi yana alfahari da babansa, yana alfahari da kakansa. Ashe yana tabbata maka ba kafirai ba ne. Idan kuma ka ce kafirai ne, amsa min kan wannan, me mafitar waɗannan, ko su ba hadisai ba ne, ya za mu yi da su waɗannan? In yi wani tambihi kafin a buɗe waya, kar mai sauraro ya yi wani zato na cewa ai za ta iya kamar yadda wato Ubangiji ke faɗa mana turo ma'aika ala fitar minar rusuli, ya zama na a duniya annaba sun wuce, risala ta ɓata, da haka mutane su kafirta. Ya Ubangiji ya duba waɗanda suke mafiya dama dama a ciki sai ya zaɓa, sai ya zama na wato a cikin kafiran waɗanda suka fi dama dama sai ya zaɓi, sai ya zama su zai turo. Wannan magana ba haka take ba. Abin da muke son mu tabbata dan uwa, kada wani ya zaci cewa ai Ubangiji ya wato zaɓa ne daga dama dama, ko zama duk duniyar kafirai ne, mushrikai ne, ya zama iyayen annabin su ne dama dama. Idan aka duba hadisin Abdurrazzaq da isnadi sai bisa sharadin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Munzir cikin tafsirinsa, Dabari, Ibn Jaririn daga Ma'amaru daga Abdullahi bin Musayyibi yake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talibin yana faɗa, bai gushe ba ala wajil ardi sab'atun, akwai mutum bakwai a ban ƙasa musulmai waɗanda suke raye fasa'idan zuwa sama, ba dan waɗannan bakwan ba in ya zama da duk duniya ba musulmi sai kafirai, halakatil ardu wa man alaiha, Allah zai halaka duniya. Kenan kullun akwai musulmi. Dan kanka ta san mai wancan hadisi da na kawo, Ubangiji ya dubi mafi alheri ya zaba, ka ce a kafiran ma wani ya fi wani dama dama, a zaɓo a kafiri. Da haka duk da haka dai suna nan a kafiransu. Wannan ba zai yiwu ba. A duniya kullum akwai musulmi tunda Allah ya yi ta. Da haka sai dai in ko ya zama na a fifita kafiri kan musulmi, tunda shi Allah ya zaɓa ya haifi manzon Allah, kuma shi ya ce sai an dubi waye ya fi sannan a zaɓa a sa shi cikinsa, ya zama ga musulmi aka zaɓi kafiri. Dalili na biyu, a hadisin Ibn Jarir wanda ya karɓo daga Shahr ibn Haushabin daga Sayyidina Ali, Ibn Munzir ya karɓo daga Qatada ta gun tafsirin faɗin Allah kullu bi minha jami'an, ya ce Allah bai gushe ba, ma za lillahi awliya'u munzu habata Adam ma ahlallahu al-ardh li iblisa illa wa fiya awliya ya'maluna bi ta'ati. Tunda Allah ya sako da annabi Adam, muddin akwai shaidani da yake bin ko kuwa iblishi da yake wato da'a ga shaidan, to Ubangiji na da waliyi da yake masa da'a. To ya kamata zaɓin nan ya zama wannan mai da'a ne, tunda manzo Allah ya ce ana duba wa yafi sai zama shi aka zaɓa. Sannan na uku, wato Ibn Abdul Barri Ya rawaito daga Ibn Qasim daga Imam Malik. Imam Malik ya ce labari ya zo daga Ibn Abbas, a ƙasa ba a gushe ba cikinta akwai waliyun lillahi ma dama fiya li shaitan wali. Mutuƙar shaitan yana da waliyi, to Allah yana da wali tun da ya saukar da Adamu har kawo yau kuma har zuwa naɗe ƙasa. Haka Azur ya kawo cikin tarihu Makka. Hadisi na huɗu da ke tabbata wannan magana shine hadisin Ibn Majah, hadisin Tirmidhi, Ibn Abdul Barr, Abu Na'im, Ibn Kasir. Ibn Kasir kansa ya kawo, da haka na kawo shi a ƙarshe ya zama zakaran gwajin dafi. Yana daga cikin waɗanda suke dakarun salafiya masu irin wannan da'awoyin suka yadda da su. Duba tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah wala la taqullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddima sawabi wa bi'un wa salawati zuwa ƙarshe. Har yau Ibn Kasir ya sake rawaitowa ta kan Sobanu, Tabarani, Ibn Hajar cikin Majmu'u tarihinsu daga Anasu, Alil Qari Mulla kenan cikin sharhin Ashfa juz'in farko ismin farko babi na uku fasalin farko daga Abubakar Al-Mutawwi. Haka Jundiyar wato cikin Fada'ilu Makka daga Mujahid, Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Ka'ab al-Akhbar, Al-Hallal ya rawaito daga Zadan ibn Shazan, Al-Munzir ya ruwaito hadisi daga Ibn Abi Hatim da isnadi sahihi daga Ibn Jurayj, yayin da Ubangiji ke faɗa rabbi ij'alni muqima salati a harshen Annabi Ibrahim wa min zurriyyati, rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyyati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa lan tahluwal ardu min 40 rajulan, akwai mutum 40 a cikin ƙasa tun daga saukar Annabi Adamu. Wa bihim tusqawna, da albarkar su ake muku ruwa, wa bihim tunsaruna, da albarkar su ake azurta ku. Ma mata minhum ahadun illa abdalallahu makanahu akhar, ba ɗaya da zai mutu ciki sai Allah ya musanya wani abu giransa. Kaga kenan akwai salihai a duniya tun daga saukar Adamu har zuwa haihuwar manzon Allah. Ba dalilin da Allah zai ɗauki Abdullahi yana kafiri ba, annabi ya tabbata sai an dubi wanda babu kamar sa a duniya shi ake zaɓa, wanda a lafazin Zuhair ibn Muhammad ma cewa yayi laula zalika la halakatil ardu wa man alaiha, ba dan wannan salihai ba da suke wanzuwa a ban ƙasa, duniya da ta halaka da baki ɗayan wanda yake cikinta. Jama'a, wannan da sigar gamewa kenan, wato a duniya ba a rasa salihai, amma da sigar hususiya salihan nan mafi yawansu a zuriya Annabi Ibrahim ake ciro su, wato wanda shine kakan manzon Allah. Kaga min babu ala kenan ma a cikin gidansu, a gidan manzon Allah din, ma'ana a cikin kakanninsu ake cira, kamar yadda Abd ibn Humaydin ya rawaito cikin tafsirinsa, Ibn Jarir ya rawaito, Ibn Munzir ya rawaito daga Mujahid, Abdurrazzaq daga Ma'amaru, da Qatada daga Ibn Abi Hatim, wato ko Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Sufyan ibn Uyayna, yayin da Allah yake cewa waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi, a kakin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce lam yazal fi aqibi Ibrahim man yaqulu la ilaha illallah hatta taqumu sa'a. Tun daga sayyidina Ibrahim ya bayyana har busa alkiyama, Allah ya masa alkawarin a tsatsansa sai ya fitar da mai hailala ko ba a turo annabi ba. Wannan yake tabbata mana cewa bayan da za a ɗau kafiri a cikin wannan tsatsan bayan ga mumini, annabi kuma ya ce sai an dubi fiyayye shi yake zama kakansa. Wannan duka hadisai ne na manzon Allah, ba ra'ayina ba ne, ba ra'ayin wani mutum ba ne, suna nan cikin waɗannan littafai da asani da nasu. Tambihi na kusan ƙarshe, kada mai sauraro ya ji wannan magana ce to ai akwai matsala. Ina ka kai aya ta 74 cikin sura ta 6 da Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ka tuna sadda Ibrahimu alaihi salam, wanda shine kakan manzo Allah, ya ce da babansa Azar, inni araka tattakhidhu asnaman aliha, yanzu gumaka kamar alloli, to fa ni ina ganin ka da kai da mutanenka cikin bata mabayyani. Ce to ai gashi alqur'ani ya rushe wannan magana da kai. Allah subhanahu wataala na faɗa baban Annabi Ibrahimu mushriki ne, shi kuma kakan annabi ne. To ina cewa da mai sauraro kafin a buɗe waya kar ma mutum ya soma gayan wannan, domin in ka bi taƙiƙin mufassirai, azarun nan da isnadi sahihi ba shine baban Annabi Ibrahim ba, kamar yadda Ibn al-Munzir ya rawaito daga Ibn Jurayj, Ibn Abi Hatamin da isnadinsa zuwa Suddi, an ce masa sunan baban Ibrahimu Azar, sai ya ce a'a, sunansa Tarahu. Ibn Jarir ya ce laisa Azaru bi walidihi, Azaru ba shi ya haifi Ibrahimu ba, Tarahu ne ya haife shi. A wata riwayar Tairahu ɗan Sharuhu ɗan Saruhu ɗan Nahur ɗan Falihu ɗan Aibaru ɗan Ra'u.
To wataƙila ka ce ya za ka yi da waccan aya, gashi Allah ya ce masa li abihi. Ce i abu ne mai sauƙi. Al'adar Ubangiji yakan yi zance ya kira baffa da uba, ko kawu da uba, ko kaka da uba. Ka duba cikin sura ta 2 aya ta 132, Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara yaqubal mautu idh qala li banihi madha ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Ibrahim ilahan wahida. Yake cewa ko kun kasance mahalarta yayin da mutuwa ta zo wa Yaqub, ya tara ‘ya'yansa ya ce, me za ku bauta wa bayana? Suka ce za mu bauta wa ilahaka, ba wato Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, Ubangijin iyayenka Ibrahimu da Ismail da Ishaq. Kowa ya sani Annabi Ibrahim kakan Yakubu ne, ba babansa ba ne. Kowa ya sani Annabi Ismail baffan Annabi Yakubu ne, ba babansa ba ne. Annabi Ishaqa ne babansa. Amma ya ce suka ce ilaha abaika, suka kira su iyaye da nassin Alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar da duka iyaye ne, da kaka da baffa da uba duk iyaye ne. A wani gun ma har khal, wato abin nan kawu, dan uwan uwa, kamar da ya zo haƙƙin Annabi Ibrahimu da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Idan da an ɗauka dole sai su yaƙi ya mayyaze baffa, ya mayyaze kaka, ya mayyaze uba, kamar da ya zo li abihi Azar ɗin can, sai a ce na abudu ilahaka wa ilaha abika Ishaqa kenan, wa ilaha jaddika Ibrahim kenan, wa ilaha ammika Isma'il. Ba a faɗa ka ba dai aka kira su abu. Wannan yana nuna Alƙur'ani ya saba kiran baffa da uba, ba a haƙƙin Azaru kawai ba. Abul Aliya ya rawaito hadisi daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yake cewa Muhammad ibn Ka'ab ya ƙarfafi wannan abu da muke kai, wato aljaddu abun wal ammu abun wal khalu abu, kaka uba ne, baffa uba ne, kawu uba ne. To wannan duk mu aje ma, ta fuskar tarihi Alƙur'ani ya fito mana da wannan haƙiƙar Azaru ba baban Ibrahim ba. In muka koma ta janibin tarihi bisa takdiri, akwai hadisi na ko asar na Al-Munzir wanda ka da isnadi sahihi zuwa kan Sulaiman ibn Sakharin cewa Azaru ya rasu ko ya hallaka ya mutu ranar da aka jefa Sayyidina Ibrahim cikin wutan Namrud. Yayin da Sayyidina Ibrahim ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil sanda za a jefa shi, Ubangiji ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wuta ta zama salli. Azar na ganin haka sai ce min ajli dufi anhu, saboda ni wutan nan ta yi haka, dan ni aka tsare shi. Ubangiji sai ya kishi, fa arsala ilaihi shararatan minan nari fa ahraqatu, sai Allah ya aiko da wuta kan Azaru ta ƙone shi take a gun. Ya zama na maimakon Annabi Ibrahim shi Azaru shi ya ƙone take a wannan guri. Annabi Ibrahim ya fita ya tafi Harrana, ya zauna kusan shekara 19 a can, ya wuce Urdun, nan ma zauna zamani mai tsawo, ya dawo Misra, a nan ma ya zauna. Bayan ya samu shekaru a Misra ya dawo Iliya a ta Falasɗin, a nan ya haifi Annabi Ismail. Ya haifi Annabi Ismail yana da shekara 90. Da ya haife shi ya tafi da shi kamar da kowa yake da labari, Allah ya ba mu labari, ya tafi da shi Makka, ya je ya aje shi shi da babarsa na Hajar. Bai koma Makka ba sai bayan shekara 18 ya koma ya gina Ka'aba, a lokacin shekarunsa 108. Ubangiji na ba mu labari wannan waƙe yana cewa wa izra fa Ibrahim alqawaid min Ibrahim alqawaid min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, har izuwa inda yake ba mu labari na addu'ar da yake rabbana ghafirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yace Allah gafarta min, Allah gafarta wa iyayena, walidayya tasniya ce, uwata da ubana, yawma yaqumul hisab, ranar tashin alkiyama. A nan muke tabbata Azar ba baban Annabi Ibrahim ba da nassin Alkur'ani. Domin me? Allah ya ba mu labari cikin sura ta 4 aya ta 114, wa ma kana du'a'u Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Addu'ar da Ibrahim ya dinga wa babansa yayi ne dan wani alƙawari da ya masa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, yayin da ya gane cewa babansa magaucin Allah ne sai ya barranta daga gare shi, ya daina masa istighfari. Yaushe ne ya daina istighfarin nan? Sanda wuta ta sauko ta ƙone Azaru, ya gane cewa Allah bai nufi ya shiri Azaru ba, ya mutu kan kafirci. To a sadda yayi wannan yana da shekara 37, sadda aka ƙone Azaru. Annabi Ibrahim yana da shekara 37. Sadda yake wannan addu'a na cewa gafarta wa babana, shekara 108 yake duniya. Tsakanin addu'ar waccan da Allah yake faɗa ya daina yi da Da wannan da yake wa babansa shekara 71 ne. Kana ganin bayan Allah ya ba da labarin lamma ta bayan lahu annahu adu lillahi tabarra'a minhu, bayan shekara 70 71 yana shirin gamuwa da Allah, ya kuma koma kan wancan aiki da aka hana shi na nema wa Azar gafara, sai aka gano Azaru daban, baban Annabi Ibrahim mahaifi daban, dan gashi ya ci gaba da yi wa wancan na asalin addu'a wanda shine Nahuru mumini ne. To a ƙarshe na zo ai an dire. Abin da nake son rufe da shi a ƙarshe ga duk wanda zai kira, wato cikin zai ce Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi da nake magana kai, to shine zan bashi misali a taƙaice wanda nake son in faɗa masa Muslim ya ruwaito, ya faɗa matsayin waɗannan gunsa. Muslim ya ruwaito akwai aya 100 da taɓata cikin Suratul Baqara. Ka yadda Qur'ani bai cika ba? Muslim ya ruwaito zai zuwa ƙarshen zamani wani lokaci da wanda ya tsaya da aiki kansa na da ladan mutum 50. Suka ce cikinsu ko cikin mu? Ce cikinku. Za ka yadda in mun bi wannan zahirin saboda Muslim ne ya ruwaito wanda ya tsaya da ayyuka lokacin bacin al'umma daidai yake da sahabin Annabi 50? Muslim ya ruwaito sadda Annabi ya ce aka takarda a rubutu ga za ku ɓata bayana, Sayyidina Umar ya ce a ku tausaya Annabi ciwo ya zafi, da haka ba a kawo wannan takarda ba. Za ka iya cewa Annabi ya ce ba za ku ɓata ba za ku rarraba ba in na rubuta ba abin ne ma'aiki rarraba ta faru. Za ka ce duk rarraban nan da ɓatan nan laifin Sayyidina Umar ne, kamar yadda kake kafirta iyayen Annabi dan Muslim ya ruwaito. Muslim ya ruwaito Annabi ya ce mafiya tsananin ƙauna gare ni mutane ne za su zuwa ƙarshen zamani wanda suke burin su min gani ɗaya a bakin adadin rawukan iyalansu, cewa mutanen ƙarshe da za su zo masu tsananin ƙauna sun fi sahabbai son manzon Allah, yana cikin Muslim. Me matsayin wannan gunka? Muslim ya ruwaito za a zo da wasu mutane ranar lahira za su sha tafki, sai in ga an kora su, in gane sun ce sahabbai na, sai a ce baka san me suka fara ba bayan ka a kore. Za ka iya fitowa yadda kake ga yan Annabi ka ce Muslim ya ruwaito za a kora wasu sahabbai a hana su shan tafki? Idan ba Shafi'i ne kai, Shafi'iyar ka ta wajabta yin bismillah a sallah, in mutum bai ba ya da sallah. Muslim ya ruwaito Annabi ya yi sallah ba bismillah, ka masa raddin wannan. Haka ta saba masa idan liman ya yi sallah zaune ku zauna a zaune ku yi ta. Sun kawo dalilai mukhalifatul lazi, suka ce duk wanda ya sallah a zaune na da ikon yi a tsaye, ba shi da sallah. Muslim kuma ya ruwaito. Har yau ya ruwaito duka ɗaya ga taimama. A mazhabin Shafi'iyya sun faɗi adilla da suka saba wannan riwaya ta Muslim, in duka bai kai biyu ba babu taimama. In ba Maliki ne kai, Malikiya tana nan kan cewa yin aqidul bai'u bima yadullu ala rida wa in bi mu'adatin, kamar da Mutazila faɗa, da adillar da suka dogara da kai suka dogara da su suka saba wa riwayar Muslim ya rawaito albai an bil khiyari. Har yau wajen misalin shafar kai a Malikiya dole a shafe shi duka, gun Muslim 1/3 ne, riwaya tana nan ciki. Wannan bata kai hadarin mahaifin ma'aikin Allah ba. Haka mas'alar sallama biyu ita ma sun saba da Malikiya, tana cikin Muslim. Idan mutum ba Hanafi ne, mas'alar itilali in an dago daga ruku'u wadda Muslim ya ce wajibi ce, Hanafiya ta ce ba dole bace da dalilanta. Haka zalika ta saba gurin sai da mudabbarin bawa wanda Muslim ya ruwaito za a iya sai da shi, suka ce duk wanda ya sayar ya saba wa Ubangiji. Haka zalika wajabcin wanke ƙwarya sau 7 idan kare ya lallagi cikinta, Muslim ya ruwaito sun ce sau ɗaya ma an wanke ya isa, sun saba wannan riwaya. Haka zalika karatun Fatiha, Muslim ya ruwaito dole ce, amma a nasu mazhabin ba dole sai ka yi ta ba, ka karanta Qur'ani ka soke farilla. Haka zalika in ba Hanbali ne kai, Muslim ya ruwaito azumta yawmu shakki haramun ne, amma a Hanafi Hanbaliya sun haɗu kan cewa gaba ɗaya za a iya yin sa. Haka gabatar Ramalan da azumin kwana ɗaya ko biyu a cikin Muslim haramun ne, amma a Hanbaliya da adilla da suka fa hujja da su halal ne. Hujjojin waɗannan ba magana fiqhu zan yi ba anan, sun ce qamat adillatun ukhra mukhalifatun li hadhihi fa qaddimat alayha. In har an yi haka tun kafin wannan matsala, iyayen mu Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne a haƙƙu da ai haka kansu a tsare alfarman manzon Allah, musamman ga waɗancan dalilai da muka gabatar. To a yanzu a gurguje wannan shine abin da nake kira, sai a iya buɗe layi duk wanda yake son musharaka ya zama kan maudu'in da muka yi magana yanzu, wanda yake da magana ya yi.
Na'am, akramakallah, mun gode. To ina fatan masu kallon mu da saurare sun bi shai a hankali da ji na basira, kuma da fatan za a yi tambayoyi ko kuma za a yi maganganu masu ma'ana.
wanda zai dace da sunnar Annabi, kuma wanda zai dace da haɗa kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda zai bugo ya bugo ma'ana, tambaya mai ma'ana.
Ala ayyati hal.
Na'am. To akramakallah, ga wani.
Bismillah, a buɗe ta.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wallahi mana. Yanke ta, kira wani. A buɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da, waye mai tambaya? Barka.
Na Suleiman Darozo daga Wunti.
To Malam Sa'ad, barka da zuwa.
Gafarta malam.
Marhaban lale.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Barka zuwa.
Madalla, sannu ka dai.
Ni dai ba mai cikakken ilimi ba ne.
Na'am.
Amma tambaya na ɗaya.
To.
Ka ji kana ta maganan su iyayen Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da suke ba wani aika da ba wani wanda aka aiko musu. To amma yadda muke jin karatu.
Na'am.
Kafin Annabi a aiko, annabawa da yawa sun zo da sako, to saƙon bai isa musu ba ne?
Eh, yadda abin yake Malam Salisu, annabawan duk da aka aiko risalar su ta keɓanta ne ga mutanen da aka aika. Annabi kaɗai aka aika kafatan linnasi bashiran wa nazira, amma dukkan annabawan da suka wuce ga al'umma su aka aika. Don haka ai na kawo maka, kaji ayoyi har uku na jero da Ubangiji subhanahu ta'ala yake tabbata cewa mutan Makka bai aika musu da wani saƙo ba. Don haka Allah ya subhanahu ta'ala ya aiko annabawa amma izuwa ga al'ummatansu. Wannan saƙo bai shafi kakannin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda su a bayanin ma da nake son a fahimta, wancan na ɗauko a faffaɗar da'ira ta maganar, ku bata buɗe saboda na zikira, a faffaɗar da'ira ta maganar wato ya suna wannan ashabul ahlul jahiliya. Amma an komo a babin su iya ma'aiki, mu a gun ma ba fatara ba ne, su muminai ne muwahhidai da gado da wannan alƙawari da aka yi musu.
To akramakallah, ga wannan kan layi.
To bismillah.
To, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye mai magana? Malam Yusuf, daga ina? To Malam Yusuf, bismillah.
To barka ka dai, ina amsa.
Na yi matuƙar farin ciki da bayanai da kai.
To alhamdulillah.
Wato na daɗe wannan hadisin yana ɗaure mun kai.
Allah sarki.
To amma yau bisa ga bayanai da kai.
Haka ne.
Wato na gamsu kuma na ji daɗin shi
ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, mun gode Allah.
A gaskiya.
Na'am.
Malamai da dama suna amfani da wannan hadisin.
Haka ne.
Kuma nakan zauna na yi tunani na.
Allah sarki.
Wannan hadisi.
Allah sarki.
Me fa'idarsa?
Babu. Wallahi babu.
Kullum ina tunanin wannan.
Allah sarki.
Amma yau na samu waraka.
To alhamdulillah.
Ga bisa bayanai da kai Gaskiya ka yi research sosai.
dalla-dalla. Alhamdulillah. Alhamdulillah, to madalla.
Wannan research gaskiya ya taimaka mini.
Alhamdulillah.
Ya warware mini damuwa ta da nake.
Masha Allah.
Wannan hadisin.
To babu laifi. Alhamdulillah.
Allah kuma ya saka maka da alkhairi.
Amin saboda ma'aiki.
Allah ya kare ka.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Amin ya Allah. Amin.
To madalla, mun gode. Akramakallah, ga wani kan layi.
A buɗe shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye mai magana?
Muhammad ne.
Malam Muhammad, daga ina?
Daga Turantai.
To Malam Muhammad, bismillah, ka ɗaga murya kuma ko? Ina fatan Malam Muhammad zai yi tambaya mai ma'ana.
Malam, barka da zuwa.
Mun barka ka dai Malam Muhammad.
Yawwa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin saboda ma'aikin Allah.
A hakika.
Na'am.
Zan kira ne ga dukkan waɗanda yake musamman malamai.
Na'am.
Musamman wanda suke jin cewa lallai suna da ilimi.
Na'am.
Su yi ƙoƙari su yi tambaya domin kada bayan ka tafi ya kasance kuma a zo ana mana waɗansu bayanai waɗanda yake yanzu shiga mana ƙwaƙwalwa.
Allah sarki, wannan yana da kyau.
Allah, dukkan wanda yake jin akwai wata tambaya wadda zai yi da bai gane ba, don Allah ya yi ƙoƙari ya aiko da tambayar nan a yanzu.
Haka ne. Haka ne.
Mu ji irin amsan da za ka bashi.
Gaskiya ne.
Mu gamsu.
Wannan haka yake.
Domin lallai mun fa'idantu da wannan zuwa naka, kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin saboda ma'aiki.
Waɗanda suka yi ƙoƙari suka kawo ka, Allah Ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Shi kenan.
To madalla, Malam Muhammad.
To madalla, muna fatan masu kallon mu da saurare za su ji shawaran da ka bayar. Salamu alaikum. Na wai mai magana? To Albashir, barka da. Daga ina ne? Na'am? To Albashir, madalla, barka da. Bismillah.
To maraba, ina godewa.
Malam, ina tambaya ne.
To Albashir.
Tambayar da ke da shi ne wala kamar hadisan da suke kafirta manzon iyayen manzon Allah.
Na'am.
To shi ne ban san su, ina son wani ya sanar da ni saboda samu hujja.
Eh, na kawo su a farko. Ina ganin za ka iya nema, amma kuma dai a gurguje ga su da isnadin su na kawo su. Hadisi na farko shine hadisin Abubakar bin Abi Shaiba, wanda ya ce haddasana Affan, haddasana Hammad ibn Salama, an Sabitin Anas anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi. Wani mutum ya ce ya ma'aiki, ina babana? Sai ya ce finnar, yana wuta. Falan ma kaffa, yanda mutumin ya juya da baya da ahu, sai annabi ya kira shi, fa qala, ya ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka duka suna wuta. Wannan shine na ɗaya wanda na fara da shi. Na biyu hadisin Yahya ibn Ayyub daga Muhammad ibn Abbadin, daga wato wanda ya ce lafazin na Muhammad ibn Ayyub ne ko Yahya ibn Ayyub. Haddasana Marwan ibn Muawiya, yana nufin Ibn Kisan, daga Abi Hazim, daga Abu Hurairah. Wannan duka a cikin Muslim ne. Qala, ya ce qala Rasulullahi ista'azantu rabbi, na nemi wato izinin Ubangiji, in ji manzon Allah, an astaghfira li ummi, in nema baba ta gafara, falami azalli, bai mun izini ba. Wasta azantu an azura qabraha, na nemi izinin sa in ziyarci kabarin ta, fa azina li, mun izini. To waɗannan su biyu na ɗauka, kamar da wata baka halarci farkon halƙar ba, amma na faɗi cewa ba fa su kaɗai ba ne, akwai wasu hadisan, sai dai waɗannan su suka fi ƙarfin isnadi. Wasu ma cikin waɗancan da na bari maudu'ai ne, kuma duk ma'anar tasu ɗaya ce. Wannan abubuwa da na karanto za su yi musu kuɗin goro baki da wannan su ne hadisan.
To ina fatan masu kallon mu saurare za su ɗan, idan wani ya yi tambaya, su bari a ɗan bashi amsa tukunna kafin wani ya sake bugowa. To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To malam, barka da.
To barka ka dai, barka ka dai.
Tambayar da nake son yi malam shi ne ba kan maudu'in da ka gabatar ba ne.
Na'am.
Nake son yi tambaya ce wanda wannan abin yana mugun daure mun kai kullum sosai.
Haka ne.
Yawa, tambayin shi ne kuma cewa gurin da kun an kira sallah aka tsaya la ilaha illallah, an ce ba ka rasa shi ba ka rasa Muhammadu Rasulullahi. Kuma bayan an ce manzon Allah ya ce duk wanda aka ce la ilaha illallah ba ce Muhammadu Rasulullahi ba, mala'ika Jibril ya ga shan nan ya yi abu ya kwanta.
To ya sunan naka?
Wa sunan
To Ali Muhammad, wato ina jin ka dan samu confusing ne na magana biyu. Akwai abin da kake son kawowa, hadisin wato mimbari kake son kawowa, wanda manzo Allah ya taka step na farko ya ce amin, na biyu ya ce amin, na uku ya ce amin. To a nan ne yake faɗa Jibrilu ya ce wanda aka faɗi sunanka bai maka salati ba, to kar Ubangiji ya ji kansa, ma'ana dai kamar kalma ta la'ana. To shi kake son ka kawo. Amma kamar wajen kiran sallah wanda za a ce hayya ala salahil falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wato shine guri guda ɗaya wanda aka san a bisa koyarwa ta musulunci ba wato ba sai an hada da Muhammadu Rasulullah ba, dan a wajen kiran sallah haka aka ruwaito, kuma a haka wanda ya ga wato aka kimsa kiran sallah ya ruyarsa a haka ya gan shi. Da haka wancan magana da kake kawo ta la'ana, wanda aka faɗi sunan annabi ne bai salati ba. Amma a gun kiran sallah dan an ce la ilaha illallah ba a faɗi Muhammad Rasulullah ba, ba wani laifi, tunda haka aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ai ta hal dai kaga kafin wata wayar ta sake shigowa, ina daɗa tambihi ga su ƴan uwa, wato kamar yadda shi a cikin masu magana wani ke batun haɗa kan nan, to lallai da Allah zai sa musulmi su fahimta, musamman malamai. Duk malamin da ya ce sai ya haɗe mutane ƙarƙashin fahimtarsa, to dama bai nufi adalci ba. To shi kenan, kira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na akramakallah, ka maka cike da mai.
Na'am.
To bari dai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye mai magana?
Awwal mai manja, bakin kasuwar Santaral.
To madalla, Malam Awwal, bismillah.
Ina gode wa malam da zuwa.
To madalla, ina godewa ni ma.
Wallahi malam, mu Jahun.
Na'am.
Muna cikin wani matsala.
Ya salam.
Mun mai raina manzon Allah ma daga Jahun yake.
Allah sarki.
Kuma a Jahun.
Me kace?
Masallatayya.
Me kace?
Wanda yake zagin manzon Allah ya manzon Allah ya wuta ne, a Jahun yake.
La ilaha illallah.
Yawwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma a Jahun aka yanka doki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suka ci.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kazanta kenan.
Kuma a Jahun suke faɗa akan masallaci.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan haka malam, ko ka koma Kano.
Na'am.
In za ka yi addu'a da Allah ka dinga sa da Jahun.
Allah sarki, Allah da za mu shigar.
Bala'in take ciki.
Ya salamullahi, to Allah ya laddafa.
Allah, Allah kare ka.
Amin saboda ma'aiki.
Allah ya tsara maka.
Eh, amin, amin saboda annabin rahama.
Allah ya kare ka.
Amin ya rabbal alamin. To amin ya Allah, mun gode ba.
Da ya gayyato ka, Allah saka masa.
Amin saboda girman ma'aiki. Madalla, mun gode.
Malam, mun gode.
Madalla.
Mun gode. Akramakallah, ina son.
Na'am.
Ko da yake ana dai.
Eh, a ba masu wayar A ba su.
abin nan. Assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum assalam.
Waye mai magana?
Abdullahi Musa daga Jahun ɗin kuma.
To Malam Abdullahi, bismillah.
Ina barka da zuwa malam.
To madalla, barka ka dai.
Yau ɗin nan wani labari ya ishe ni, na yi murna.
Na'am.
Amma wajen mangariba.
Na'am.
Sai kuma sai na ji jikina ya yi sanyi.
Allah sarki.
Labarin ya ɗan canja.
Haka ne.
Abin da yake faruwa, na ji Malam Idris Abdulaziz. Wakilanka sun je gidansa. Cewa kai ka amince.
Haka ne.
Dukkan tambaya ya maka tambaya. Shi ma in kana da wani tambaya a kansa, ka masa. Kuma za ku yi a nan NTA. Sai daga baya kuma labari ya ishe mu cewa a'a, wannan munakashan, wannan filin da aka yi, waɗansu ne suka saya sabila da a tattauna akan maudu'i guda ɗaya, shine kan iyayen manzon Allah.
Haka ne.
To amma sai ka ce inda hali gobe kai za ka iya saya, ka sayi wannan filin ku tattauna irin wannan matsala.
Haka ne.
To alhamdulillah, tun da yanzu na samu layi. Shi wannan malamin.
Na'am.
Na ji akwai matsaloli guda bakwai wanda ya ba mu wakilanka.
Haka ne.
Cewa za ku tattauna a kansu. To idan ka amince, ni ɗin nan Abdullahi Bako.
Na'am.
Jahun, ni da abokanai na za mu sayi fili, in ma kai baka da uzurin sayan fili ɗin, ku tattauna da wannan malami.
Haka ne.
Na wanda yake Bauchi akan wa'annan maudu'i bakwai da ya baka ɗin. Shin ka amince?
To akramakallah, kafin malam yayi magana, ina zuwa. To shi ke, ba kashewa. To shi ke, to shi ke.
To, ya sunan mai magana?
Sunana Abdullahi Bako.
To Malam Abdullahi, da farko ita magana ya kamata kafin mutum ya shige ta ya san ya take. Ni da farko ban san ma wani waye Idris ba, ban san shi ba. Abin dai da na sani, lallai ɗazu an zo min da cewa akwai wani malami wanda aka ce yana faɗa wa almajiransa ya aiko min za a yi muƙabala da ni. Na ce to ai ni muƙabala in dai bisa ƙa'idar musulunci za a yi ta, ai na fi kowa murna da ita. Domin ita muƙabala, Sayyidina Shafi'i, al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i, yana cewa ina murna gaskiya ta bayyana hannun abokin jayayya ta, in karɓe ta da jin daɗi. Ni sa ba na tsoron muƙabala. Na ce a faɗa masa ko ma ciwaye, idan har yana da buƙatar muƙabala da ni a dai majalisin yau, da a ce na son za a tauna da shi a yadda ake faɗa, ya ce ya gayan yana son za a tauna da shi kan wasu al'amura da shi ya san su. Amma waɗanda suka je suka same shi, ya ce shi bai san wannan magana ba, bai faɗi ta ba. Ka tsaya mana in dire maka, ana gama abin da aka yi ne. Aka ce ya ce bai santa ba, amma tun da an tura zai iya zuwa a yi muƙabala ɗin, kuma za a zo kan abubuwan da za a tattauna, da a lokacin ba ayyana ko abu ɗaya ba. Da suka zo suka same ni, suka ce an je an sadu da shi, ya ce shi ba shi ya faɗi waccan magana ba, amma ya ce zai iya zuwa mu tattauna da shi. Na ce zalika ma kunna nabgi, sai dai akan me za mu tauna? Aka ce ya ce kan abubuwa. Na ce ba haka ake ba. In an ce ɗariƙa openly, wannan mu muka santa.
Tsaya, bannin gama me aka yi. Ai aike ne shi ya san na tura masa da wannan. A'a, ba zan tsaya ba sai na gama. Kai ma shiru ne masu da ka gama. Na gaya masa cewa dole ya zaɓi topic, dan yanzu gashi matsala ɗaya ce yadda ta ja lokaci na. Ya zaɓi topic guda ɗaya tal, dan jiya kaga yadda ta faru, ina magana kan zikiri, wani ya tsallaka maganar jam'i da taruwa su ake kanta, wani na maganar kyalle. To ba na son tsallan gidan dara. Ni na san ka'idar mujadala, na karanta littafanta, musamman mujadalar da aka yi da Ibn Taymiyya, saboda dinin Zamlakani su Subki suka kai shi bango. Na karanta ka'idar mujadala yadda ake ɗaukan maudu'i ake guda ɗaya, a yi masa nambobi, a tattauna, a kai har ƙarshe a fahimta. To shine na faɗa masa, na ce a gaya mai muna da maudu'i wanda kan in zo dama an gayan yana magana. Tsaya ka ji ne, tsaya mana indiri. Ai abin da aka yi nake faɗa maka sanda kake shiru ne ma. Na ce masa idan yana da sha'awar mu zo mu fara gwada da shi, ai matsala ce farawa aka yi, ba dole ce kaza za a yi ba. Mu muka ayyana wannan zama, mu kuma an gayyato ni aka yi, aka ayyana mun abin da za na ce ya zo, tunda an faɗan yana da ra'ayin iyayen annabi yan wuta ne, ya zo ya kare hadisin na Muslim ɗin. Yanzu kuma in yana kusa ba shi wayar, ga tambayoyin da na jero, ai akwai buƙatar amsa su, tunda yana faɗar hadisin, su ma musulmi suna yanzu aka bugo waya cewa yana faɗar wannan maganganu, mutane suna godiyar da aka yi musu wannan bayani. Da haka idan yana ya goba da shi, wannan shine magana da ake son ya saka baki ya amsa tambayoyin da aka yi. Wa alaikum salam.
Allah ya gata malam.
Alga ta malam.
Ina san da zuwa.
Maraba, barka dai.
An zo lafiya?
A lafiya lau.
Da Allah na farko ina son kai mun adalci.
To.
Adalcin da nake so kai mun.
Na'am.
Don Allah idan ina magana.
Ehe.
Kar ka katse ni.
To ba laifi.
Kai ma zan ba ka dama in kana magana ba zan
Eh, to amma bisa sharaɗi ɗaya.
To bismillah.
Magana iyayen ma'aiki ne ita za ka yi.
Assalamu alaikum.
A'a, ka amsa. Idan wani abu za ka shiga da mu, to wannan sai dai mu ayyana shi, mu sa masa lokaci. Ba zan amsa ba sai idan ka yadda ita za a yi. Ita nake.
Nace kai mun adalci in zan yi magana kar ka katse ni.
Ba zan katse ka ba idan akan topic za ka yi magana. In wani abu za ka yi magana a kai sai dai ka ayyana shi. Musa lokacin da a wannan ba magana ba ce, umarni kake bayarwa wannan.
Ai na ayyana.
Kan iyayen ma'aiki za ka yi?
Nace ba na aiko maka maudu'ai guda bakwai.
Ba wannan magana nake son yi da kai ba yanzu. Ba wannan magana nake son yi da kai ba. Magana nake yi kan iyayen ma'aiki.
A matsayinka na malami.
Eh.
Ka yi restricting ɗina a wuri kaɗan tunda abin da faɗi abubuwa bakwai ɗin nan sai mu tattauna su.
To ina son maka tambaya, filin nan naka ne ko namu ne? Filin nan naka ne ko namu ne? Na ce filin nan naka ne ko namu ne? To mu muka ayyana abin da za mu yi kansa za ka yi magana. In ba za ka yi magana kansa ba, to sai dai ka ayyana wanda za ka yi da lokacin da za ka yi bisa ka'ida muke.
Ba kai ka faɗa wurin wa'azi ba kace duk abin da ka faɗa.
Ban faɗa yanzu mun faɗi sharaɗinmu akan wannan za mu yi, in kana da magana a kansa za ka yi. In baka da magana ka tabbata jama'a ka tuba daga aƙidar kafirta iya manzan Allah, kuma ka tabbata jama'a baka da wata magana. Wannan hadisi na Muslim shaidan ne ya ja ka ya ruɗe ka ka tafi a kansa, amma baka da hujja. In kana da ita ka bayar, ina nan ba bayan na tafi kai hayaniya ba.
To jama'a masu kallon mu da saurare, ina fatan ana biye da mu a sannu, ana jin yadda abubuwan suke gudana. To amma Allah shiga ta malam, ni abin da nake so malam ya tsokaci a kai shine, ni ina so malam ya daɗa wayar mana da kan ko kuma ya wayar da kan al'umma ko masu kallon mu da saurare akan shin wane ne annabin ne wato.
To ai magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ma azama al'amra, amma a gurguje abin da nake son faɗa zan ba wa 'yan uwa haske,
ko da a taƙaice saboda a san a san shi kuma a san ya darajar sa yake.
To alga ta malam, yi min afuwa, na fahimce ka, yi min afuwa. Ina son gaya mutane abin da ake cewa hiwar a musulunci. Wataƙila Idris bai saba da hiwar ba, bai gwagwarmaya, bai yi muƙabala ba. Ni ko na yi da larabawan Saudiya, na yi da mutane mabambanta, na yi rubuce-rubuce, kuma duniya ta shaida ta san wani ka'idar hiwar. In dai za a yi masa tsallan dara ba za a kayana komai ba. Kamar yanzu ina maganar iyayen ma'aiki, ka ce za ka tsako mu wasu matsaloli guda bakwai. Idan wannan matsalar da muke baka da ta cewa, ko kuma ka gamsu da abin da aka yi, to sai ka ayyana wannan an rufe ta, na gamsu, ka bar wa masu magana su yi. In kana da wata magana sabuwa, dan matsala bakwai ba za ta taunu a zama ɗaya ba, sai dai ka ɗauko guda ɗaya tal ka ayyana ta, in santa ka santa. Ba yanzu kawai kana zaune a gindin waya ka jera maganganun da kake son gaya, wata ka rubuta, wata ka tsara, ban san su ba, kawai yanzu ka bugo min waya ga wanda na shiryo ne magana kai, ka santa kana faɗarta. Idan baka yadda da maganan nan ba, Ka fito ka ce baka yarda da hadisin nan ba, alhamdulillah, dama haka muke, mu ma mun zama tare. In ka yarda da shi, fito kare shi tun ina nan. In wata nukudar kake so, canja lokaci, turo min da nukudar da za a yi magana yadda ka santa na santa, mu zo mu zauna da ƙirji a buɗe tare da kyakkyawan zato, ka kawo dalilanka in kawo nawa, mu bar jama'a su saurari. To wannan ka'ida kenan. Wannan shi yasa ake izala suke wahalar da wasu malaman namu da suke dakata yadda za su ɗauko matsala a tsalle a faɗa waccan, in an kusa kai ta bango a tsalle a koma waccan. Wannan ba ka'ida ba ce. Na'am.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wa mai magana?
Yahaya ne.
To Malam Yahaya, bismillah, daga ina?
Daga bayan fada.
To Malam Yahaya, bismillah.
Ina tambaya ne akan akwai hadisan da malam ya yi bayani akai da ayoyin da malam ya bayani akai. Yawwa, ka kawo ayan da yake wa ma kunnal mu'azzibina.
Wa ba haka take ba, ba alif da lami.
Ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Eh.
Yawwa.
Haka ne.
To da kai bayani akan wannan ayan, ni yanzu tambaya na a nan shine.
Ga ayar nan.
Yawwa. Wannan balaraben da ya zo ya samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa.
Eh.
Manzon Allah bai fahimci wa'innan ayoyin ba ne?
Ai
bai masa bayani ba. Ai ne abu ni.
To ai albishirinka, mun faɗi wannan magana, magana ce maudu'iya, annabi ma bai faɗi ta ba, illa sai da na ƙirga illa guda shida ta ka'idan malaman hadisi, wadda guda ɗaya a cikin aka samu ba a yadda da hadisi, sai Allahumma idan a babin falala ne na ayyuka, wanda dama ko ba hadisin wannan aikin aiki ne mai kyau. Amma abin da yake halal da haram ko aƙida ko matsala mai haɗari irin ta kafirta iyayen annabi, ba za ta yiwu a karɓa hadisin da yake ɗauke da illoli aƙalla guda shida, in kuma mun rabe nisyani da manakiru su zama bakwai, a kafa hujja da shi a kafirta iyayen manzon Allah ba. Sannan kuma da kake faɗa wannan magana cewa sadda annabi ya amsa balaraban ƙauye waccan magana, waɗannan hadisan da na jero sama da hadisi 30 ka manta su ma na annabi ne? Saboda haka wancan hadisi na cikin Muslim ka daina lissafinsa. Kuma idan kana ganin ba zai yi Muslim ya ruwaito abu a saba masa ba, ga tambayoyi can da na jera guda 20, take bugowa ka amsa mun su. Ai an saba Muslim a guri daban-daban. Daga ciki kai ma yanzu da zan ce ka faɗi, ka hau duro ka ce Muslim ya ce Sayyidina Umar shine da alhakin rabuwar kan al'umma, tunda annabi ya ce a kawo takarda a rubuta kalmar da ba za ku rarraba ba bayana, ya ce kar a kawo. Ai Muslim ya ruwaito. Dan me idan dai zaka faɗa wa iyayen annabi haƙƙinsu akan al'umma ya fi na Sayyidina Umar? Amma an yi tawilin wannan magana. Muslim ya ruwaito tawaya Alƙur'ani da batan aya 100 a cikin Bakara, da batan wata sura sukutun ma, da wasu ma ayoyin da surorin, takaitawa ne saboda ba lokaci. Saboda haka batun ka ce wai annabi sadda ya ba balaraban ƙauye amsa bai san da waɗannan ayoyi ba, ai annabi bai san wannan magana ba, ƙarya ce. Ƙarya ce da wannan agola na Hammad ibn Salama ya kutata. Saboda haka kama daina wannan magana, in kuma kana kanta ka tubar wa Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na waye mai magana?
Muhammad Kardam ne.
To daga ina, Muhammad?
Daga Gwallameji.
To Malam Muhammad, bismillah.
Allah ka gayar mun da malam da zuwa.
To madalla.
Yana jinka, yana jinka.
Ina amsawa.
Malam, a gaskiya ni ma ina da wasu matsaloli wanda gaskiya ni nawa shawara nake so bayar.
Na'am. To bismillah.
Na yi farin ciki da wannan zuwa naka.
To alhamdulillah.
Kuma ina fata Allah Ubangiji zai ganar da dukkan al'ummar musulmai.
Alhamdulillah, Allah ya ba, amin.
Wato abin da nake buƙata shine malam, ina so ka jaddada wannan haɗin kai da ke cikin da ake rasa shi cikin al'ummar musulmai.
Allah sarki. To Allah ba mu iko.
Wato matsalolin shine za ka ga duka kowane musulmi ya tsaya da wannan kalma na la ilaha illallah
Na'am.
Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma saboda wayansu ƙananan matsaloli wanda malaman mu sun kasa fahimtar menene ainihin gaskiya al'amari, sai ake ana amfani da wannan jahilci cikin al'ummar musulmai.
Haka ne. Haka ne.
Ana ta kawo bambance bambance iri iri daban-daban. To amma gaskiya zuwan ka nan na ji daɗin sa sosai sosai.
To alhamdulillah.
Sannan kuma idan za a maka adalci, idan mutum yana da wani matsala da kai, ya kamata ya warware wannan matsala da ake magana a kanta.
Haka ne. Yawwa, to ka'ida kenan.
Kai ɗazu, gaskiya ba yi adalci a ciki ba.
Haka ne.
Yanzu gashi akan magana kan sa iyayen manzon Allah ne kai ka ɗauki kusan awa 2 kana bayani.
Haka ne.
Ya za a zo a ce za a yi adalci wa mutum ya kawo abubuwa guda bakwai?
Ce a lokaci ɗaya a yi su.
Gaskiya ba.
Ba za a ma fahimci inda aka sa gaba ba.
Malam, ina fata wannan kai kasance shine zuwan ka na farko.
To, insha Allah.
Kusan kowane sati ma ka dinga zuwa.
In Allah ya so zan gwada haka.
Al'ummar musulmai suna cikin wani mummuna hatsari na abubuwa da yawa da yake shafa al'ummar musulmai.
Haka ne. Ya salam.
A wurare da yawa wanda ya kamata ana buƙatar.
Ai su a mai da hankali kansu wallahi.
Sai a zauna kuma wanda ma ya da manzon Allah kuma ya zo a dawo kuma shi da za a yi kafirta ana ta wani abu nan.
Ya salam.
Gaskiya ina maka addu'an alheri, Allah Ka ci gaba da zuwa.
To, Allah ya saka. Amin ya Allah, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, mun gode.
Wannan ina son dan tufa ɗauke wannan. Wato wannan magana da ya faɗa magana ce muhimmiya ƙwarai. Domin a gaskiyar Allah, rashin fuskantar malamai ga wannan hakikar, malami ya ce ni kawai so nake kullum in shuhura, in ɗaukaka, in fito, ba na neman gyara ba. To wannan shine ar'aita afar aita allazi tahaza ilahu wa wahu afa anta takunu alai wakila. Ya kamata malamai su zama na maslahar addini ce a gaban su, ba maslahar kansu ba. Shuhuran nan, duk shuhurar da kai ƙarshen ta ƙasa ce za ta karɓe ka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk mutumin da ya tashi raba kan al'ummata kar ya sa rai da rahamar ubangiji na. Hadisi ne na manzon Allah. Saboda haka Allah zai iya fito da kai ba tare da matsala da hayaniya.